To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron wannan shafi na Sarki Zaki MKK. Jama'a, muna tare da zan ce honorable, zan ce ko dai shehin malami, muna tare da shehi kuma malami kuma honorable Sheikh Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Alhamdulillahi jama'a, za mu zo muku da topic domin ababen da za mu tambayi malam gaskiya tana da za ta yi mamaki gaske mu ji malam ya ba mu amsanta akan zance. Program da za mu tattauna da malam a yau shine, shin malami ya dace malami ya yi siyasa? To, wannan magana tana da ƙarfi sosai, amma jama'a mu ji wasu waƙa kaɗan mu dawo insha Allah.
Rayuwa sai a hankali. Ita rayuwa sai a hankali. Kwarai ka faɗi gaskiya, ba kowa ne zai bi ka ba. Ko yaya kai, makiyin ka ba za ya so ka ba. Kowane alkhairi ka mai, abadan ba zai yabe ka ba. Almuqaddis ne kace ka faɗa in ji da hankali.
Arabi dan uwa, don Allah saya ka ji, ka saya ka ji, lamarin sai fa a hankali, soyayya sirri ce, kowa zai gane ba, duk wanda ya san asalin soyayya baya gaba. Inda yawa sun mauce, su zurfafa ba su samu ba. Kai dama ita duniya makaranta ce baba. Duk wanda ya gano ta ya yi dace baba. Kwarai ya ikwana, zancen ba za na ɓoye ba. In ka sai yau kai ne, wataran ba kai ne ba. Duk mai sada zumunta, abadan ba zai ji kunya ba. Duk mai hada tsakani, yawa ba zai ci riba ba. Kuma mu bar munafunci, mu sa soyayya gaba. Idan wani ya samu, kar ka bi shi ka mai zamba. To kai ma bidi naka, da aiki ba ta kare ba. Kai aikin aiki ne, ba kowa zai gane ba. Kai aikin aiki ne, ba kowa zai gane ba. Wataran sai labari, to gara mu dudduba. Magana in ba daɗi, bai kamata mu furta ba. Da zama da masoyi, abu ka je baka samu ba. Inda yawa an je gulma, amma ba dace ba. Ya kamata mu dangane, sai a hankali, sai a hankali, rayuwa sai a hankali.
To jama'a, alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun ji waƙa a bakin Al-Muqaddas, madaha ne na Sheikh Abdul Wadud Harun Sise da ƙasar Ghana, wai rayuwa sai a hankali. Alhamdulillahi jama'a, muna tare da honorable, yau dai ba zan kira shi malam ba, ba zan kira shi shehi ba, amma shehi na ne kuma ɗan babban shehi na ne, shehi na kuma ɗan babban shehi na. Kuma Khalifa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Khalifa Shehu Tijjani, Khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. Muna tare da Sheikh Nazir akan wannan layi. Sheikh Nazir yau zai zama Honorable Nazir. Abin da ya sa, sorry, His Excellency. Jama'a ku yi haƙuri.
Excellency, Mr.
His Excellency, Mr.
President, insha Allah.
President. Jama'a ku yi haƙuri, ba honorable ba ne. His Excellency ne. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. His Excellency. Ba wani minista zai zama ba ko wani go, a'a, wannan zai zama sunan shinga shugaban ƙasa. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar muna da haka, alfarma annabi da Qur'ani. To amma kamun mu ci gaba, Muna son mu yi wa shehi wani babban tambaya. Saboda a yau muna iya muna samun wasu ƙorafai-ƙorafai a kan malami da siyasa. Shin malami zai yi siyasa ko malami ba zai yi siyasa ba? In za ka bi ga manyan mallumanmu da suka shuɗe, sun cikin fatawansu da wasu ababa sun ba wa siyasa ƙarfi, amma su ba su yi siyasa ba. Amma cikin maganganunsu da nake da shi wani one two wasu mallumanmu, akwai kuma mallumanmu da suka sufa a yau, amma suna raye, su ma sun ɗan taba kaɗan akan siyasa. Sa'an nan kuma waɗanda suka shuɗe, ina da audio su da suka yi magana akan siyasa. To amma a yanzu kana ganin wasu kuma mallumma, gwarazan mallumma sun kawo wasu fatawa da karɓaɓɓa kuma yake da karɓuwa akan cewa ka a yi siyasa, malami bai kamata ya yi siyasa ba. To, shin a taƙaice, she muka samu malami, kaka duba kankantan shekaru, kaka duba a'a ya yake, malami ne, Sheikh Nazir. Sa'an nan kuma ma'aifinsa yau in za kira mallumma ba Najeriya ba, shin ce maka cikin duniya kakaf, dole shi an tuna da ma'aifinsa Sheikh Usman Dahiru Bauchi. Duniya. Shi aka samu ga ɗan Sheikh Usman Dahiru Bauchi zai yi siyasa, zai tsaya presidential candidate, yana yanzu presidential candidate ne, yana son ya zama shugaban ƙasa na Najeriya. To, a haka da yake son ya zama shugaban ƙasa na Najeriya, a haka, to, da muna son shehi ya yi haƙuri. Jama'a ku yi haƙuri, akwai wani video da nake so in download, ya yi very important. Na manta, yanzu na tuna akan shugabanci da Sheikh zai fara. Kamun Sheikh ya fara, jama'a ku yi haƙuri, ku saurara mini don Allah. Ya kamata yau an ce Sheikh zai zama president. Na tuna wannan video ban kawo nan ba, ashe yana kan ɗayan waya na ne. Amma jama'a ku yi haƙuri, ku barin duba a nan, Allah sa in same shi a nan, ko da hoton ma na samu, alhamdulillah, za mu yi amfani da ita. Good, na samu hoto, na samu hoto, na samu hoto, za mu yi amfani da hotuna. To, ku bani minti ɗaya, zan minti ɗaya, ku yi haƙuri, minti ɗaya, minti ɗaya.
Rayuwa sai a hankali. Ita rayuwa sai a hankali. Kwarai ka faɗi gaskiya, ba kowa ne zai bi ka ba. Ko yaya kai, maƙiyin ka ba za ya so ka ba. Kowane alkhairi ka mai, abadan ba zai yabe ka ba. Almuqaddis ne kace, ka faɗa in ji da hankali.
To, alhamdulillahi jama'a, mun sake dawowa. Na samu hoton, ko da ban samu video ba, na samu hotunan da nake son in yi amfani da su. Yau muna tare da Sheikh Nazir da zai yake so ya zama Iran shugaban ƙasa na Najeriya. Za ku ga poster ɗin nan da nake nema, wannan picture kenan da kuka ga ya tsaya, zai tsaya matakara, zai takara, zai tsaya a ya zama shi ma shugaban ƙasa na Najeriya. Wannan hotunan ke ga shehinmu ke ga ɗan maulanmu Sheikh Usman Dahiru Bauchi. To, amma alhamdulillahi, a taƙaice farkon magana tambayoyi da nake son tambaye shehi. Muna son mu fara tambayan shehi, shehi shin ya dace malami ya yi siyasa? Ita muke son mu fara ji a bakinka. Bismillah Sheikh.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Sarki Zaki, ina miƙa gaisuwa a gare ka da duk wanda suke sauraron mu.
Masha Allah, muna ji.
Shin ya dace malami ya yi siyasa? Eh, kafin mu ba da amsan wannan magana, Sai mun yi bayani a taƙaice akan menene siyasa.
To.
Siyasa ya kasu kashi biyu. Akwai siyasa irin na tsarin addinin Musulunci.
Na'am.
Akwai siyasa irin na tsarin dimokuraɗiyya.
Na'am.
Siyasa irin na tsarin addinin Musulunci shine wanda daular take amfani da dokokin Musulunci, take amfani da Alkur'ani da hadisi, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kafa a Madina, wanda wannan daular ta yi ta yin futuhat, tana buɗe manyan biranen duniya sai ta buɗe rabin duniya.
Shai, ya haƙuri, tsaya nan, ka yi magana mai muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa siyasa.
Ya yi siyasa na Musulunci.
Wow.
Ya kafa daula a Madina.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi siyasa na Musulunci. Jama'a, ku ji da kyau.
Malaman Musulunci sun yi rubutu akan a siyasar shar'iyya, irin tsarin daula na Musulunci.
Very good.
Akwai kuma siyasa irin na dimokuraɗiyya, wanda ita ne yanzu topic ɗinmu.
Na'am.
Ita kuma Turawan mulkin mallaka, lokacin da suka zo colonization, suka zo ƙasashenmu mulkin mallaka, sun zo mana da irin tsarin da yake ƙasansu na dimokuraɗiyya. To da suka zo da shi, sai suka yi National Assembly, suka yi reps da kuma sanatoci, su ne suke saka dokoki. To wannan tsarin dimokuraɗiyya shine cewa mutane su suke sawa kansu dokoki. Ma'anan democracy asali yaren Greece ne, Girka, ƙasar Yunan kenan. Daga can aka ɗauko, wato ma'anan shi hukmu sha'ab, wato al'umma, jama'a su ne suke sawa kansu dokoki. Domin da ana yin mulkin kama karya ne na sarakuna ko na sojoji, mutum ɗaya ne kawai za a tafi akan ra'ayin shi, shi da abokansa, decree ne kawai. To sai aka ce a yanzu a kawo tsarin demokradiyya, mutane su rinka zaɓen wanda suke so ya shugabance su, kuma a sa majalisa a rinka sa musu wakilai wanda da shawaran wakilansu ne za a sa musu dokokin da ya dace da su. To kaga demokradiyya daban, daular Musulunci kuma daban. To amma tun da dai Turawa sun kawo ƙasashenmu ta hanyar mulkin mallaka kuma sun ce sun ba mu ‘yanci, to ai kaga za mu shiga sai mu gyaggyara abin da muka ga ya karo da addini mu bari, abin da muka ga kuma zai tafi tare da shi sai mu tafi tare da shi. In kuma waɗanda suke kyaman abun ne, to suna nan su kuma wanda suke ganin ma haramun ne a shiga demokradiyya, suna ganin gara a yi revolution a wayarwa mutane kai a kafa daular Musulunci. To amma yanzu ba shine topic ɗinmu ba. Topic ɗinmu shine demokradiyyan da ake yi yanzu a Najeriya, wanda yanzu na fito takarar neman shugabancin ƙasa ma ƙarƙashin tsarin. Shin ya kamata malami ya shiga? Eh, ya kamata malami ya shiga, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine ya zamo ya shiga da niyyan gyara ne, ba da nufin son zuciya ba, da nufin a kawo ci gaba. Domin idan malaman Musulunci suka ki shiga cikin harkan, to idan malaman da ba na Musulmi ba suka shiga, suka je suka taimaki addinin su misali, kaga ba mu da bakin yin kuka da complain, saboda mu ne muka yi baya. To mu za mu shiga ne don mu taimaki al'ummanmu daga wahalhalu da ake fama da shi na insecurity da kuma matsalan economic da ake fama da shi, tsadan abubuwa da tsadar rayuwa. Sannan matasa suna shan wahala, kuma su suka fi yawa a Najeriya, sun kai 80 cikin 100, kuma su ne suke taimakon dattijan nan su ci zaɓe, su ne suka fi fita zaɓe da su da mata, su ne suke kasawa a kasa, a tsare, a raka, kuma su ne suke shiga rediyo suna farfaganda, suna tallata waɗannan dattijai. Sannan kuma su ne suke manna fastocinsu, suna manna billboard ɗinsu. Sannan lalatattu a cikinsu su ne ma suke ake ba su ƙwaya da makami su je su tada hankali, su fasa wani mazaɓa saboda tsoho ya ci zaɓe. To har ma ya kai ga suna ba da gudumawan kuɗi ₦100, 500, 1,000, har wata mai ƙosai ma ta ba da kuɗinta, jarinta gaba ɗaya, don ta ba da taimako wa dattijo ya ci zaɓe, don tana sa ran za a samu canji. To kaga haƙiƙa matasa sun fi kowa ba da gudumawa a siyasar Najeriya, 80 cikin 100 na gudumawan nasu ne. To amma abun haushi, idan aka ci zaɓen sai kaga an ajiye su a gefe, ba employment, ba empowerment, ba appointment. Ko da 20% na appointment ba su da shi a federal government. Idan ka je state government, a cikin state ɗinmu 36 da Abuja 37, ba za ka samu matasa ana ba su appointment ko da 20% ba. Ballantana mata kan ma, wanda su ma suna cikin masu fitowa da yawa, amma su ma zubar da su ake yi. Sai dai kaga kawai matasan an watsar da su, sun fara zuwa suna kidnapping da fashi da makami da zaman kashe wando da shaye-shaye da sara suka da wasan wasa kawai, wasa abun na wasanni wanda ba zai taimaki rayuwarsu ba. Sai muka ga lokaci ne yayi wanda ya kamata mu matasa mu zo mu shiga mu karɓi shugabancin nan, mu ma mu gwada irin kamun ludayinmu, domin dattijan sun gwada sun kasa.
Amma mu duk wanda ya ce ba za mu iya ba, sai mu ce masa ka gwada mu ne ka ga ba za mu iya ba. Amma dattijai an gwada su, su an ga gazawansu a fili, ba tsaro, ga tsadan mai, ga rashin wuta, ga rashin hanyoyi, ga rashin jin daɗin rayuwa, tare da kuma mun sa musu tsammani amma abin ya gagara. Abin da suke so kawai su yi ta gwara kanmu ne, ya zama sun raba kanmu, ya zama APC ta ware wasu matasa, PDP ta ware wasu matasa, saboda ai farautan matasa da su. Amma ba za a bari mu mu samu daman yin shugabanci bayan mu ne za mu iya, saboda mu ne 'yan yau wanda muke tunani da sauri, wanda muke alaka da abubuwan technology, mun san yadda za mu kawo abu a zamanance ya amfani al'ummanmu. So don haka malami shi ne ma ya kamata a ce ya shiga wannan harkan, tunda shi wakilin annabi ne, wato malamai wakilan annabawa ne. Aikin annabawa shine shiryar da bayi, su gwada musu yadda za su bi su tsira, su gwada musu yadda za su bi su tsara rayuwansu, su sama wa kansu mafita, yadda ake gudanar da komi na rayuwa. To don haka in annabawa ba sa nan, malamai ne ke wannan aikin. To malamai su ne jagororin al'umma. Dama turawa ne da suka zo suka kawo irin wannan tsari. To tunda sun kawo tsarin, in dai har ya kai ga za mu iya shiga tsarin, to sai mu shiga mu ga yadda za mu yi mu taimaki al'ummanmu. Zama mu malamai ba zai hana ba, don addinin mu bai hana mu mu shiga siyasa ba. Addinin mu yana sa baki a komi, yana sa baki a siyasa, yana sawa a zamantakewa, yana sawa a kasuwanci, yana sawa a auratayya, yana sawa a tsarin hukunci, a tsarin komi, ba abin da zaka cire. Allah yana cewa kulinna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dan haka ya kamata mu shiga, amma kuma mu yi gaskiya, mu yi adalci, mu cire son zuciya akan kowane aiki ma, ballantana akan jagoranci.
To, wallahi na ji daɗin zatuttukan da His Excellency insha Allah kai muna. Amma shai kaga abin da ya sa jama'a ake cewa wai wasu ke cewa hankalin wasu wai bai kamata malami ya yi siyasa ba. Saboda mun ga cewa a nan na ji daɗin kan da ka bambanta mana, domin abin da ka faɗa ka ce za ka yi domin irin gazawan da ka gani. In dai shi ke kan kake so ka gyara, wallahi alhamdulillahi mu dai mun baka 100%. Amma yau ka nuna mana siyasan da Annabi sallallahu alaihi wasallam bi ma'ana yayi akwai bambanci da wannan siyasa da ake yi a yanzu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam siyasa na ne musulunci. To amma shin wasu na cewa wai siyasa ƙarya ne?
Na?
Saboda wasu na cewa wai siyasa ƙarya ne kuma siyasa yaudara ne. Point ɗinsu ne. Ba shi ne makaryacin ba, a'a, siyasan da ya shiga ita ce ƙarya. Saboda misali yau kana ganin cewa kamar ya za ka iya ka fulfill irin wa'anga ababa. Most important abin da ya zama na ƙarya, to mu shiga ciki mu duba ya za ka iya kai. Na za ka samu kuɗin siyasa, na za a samu kuɗin siyasa. Kaga na farko kenan. To sa'an nan na biyu, wala Allah inda za a samu kuɗin siyasa, muna ganin mun sani akwai da yawa da ke zuwa honorable ko his excellency, za ka saya siyasa, to zan baka gudunmawan abu kaza, zan baka kuɗi kaza. To kuɗin da zan baka nan, in ka ci ka zama shugaban ƙasa, ga position ɗin da nake so. Ina son ka barin zama senator, ina son ka barin zama governor, ko kuma a titin nan ina son a gyara, ko kuma a kaza muna son a yi. To kaga a nan kai mai siyasa ka yi musu alkawari, a'a ka ku damu, wannan abu za a yi, wannan abu za a yi. To amma kaga hawanka da za ka hau, wala Allah she abin ya fail ɗinka, baka samu wannan daman wannan abu balle ka biya musu wannan buƙata. Ko kuma a'a ka tsaya cikin kasuwa ko kan Facebook ɗin da muke program, shi ka gaya mutane a'a ka ku damu, irin ha'incin da ake yi, irin ci da ceto da ake yi, irin ababen da ake, in na zo duka zan gyara, shekara ɗaya zan gyara, shekara biyu zan gyara. Shi aka zo shi aka ga ba samu an yi ba. To shin malami kuma babban shehu kuma ɗan babba kuma she ya tsaya ya yi wanga alkawari duka, she aka samu bai cika ba, bai samu daman wurin ba. Shin baka ganin cewa kamar a yau malami ya yi yaudara, ko kuma a'a malami ya yi ƙaryan da suke cewa siyasan ƙarya ne?
Shin kana ganin wannan abu zai affect ɗinmu ko dai a'a ba zai affect ɗinmu ba?
Rukunnan siyasa na dimokuraɗiyya guda uku ne.
Very good.
Kuma su ne alamun munafukai.
Very good.
Idan ya yi magana ya yi ƙarya, in ya yi alkawari ya saba, in an bashi amana ya ci. Wannan shine rukunnan siyasan dimokuraɗiyya a duk duniya, har a Amerika wata ita ce uwar dimokuraɗiyya.
No.
Ana yin ƙarya a kamfen, ana yin yaudara, ana cin amana.
No.
Sai dai a ce na nan yankunan namu sun yafi yin muni. To, wannan dalilin ne ma ya sa mu muka shigo cikin fagen.
Very good. No.
Saboda muna da niyyan mu mu canza wannan tsarin.
Wow.
Haka muke fatan Allah ya ba mu dace, kar mu kuma garin canza shi mu kuma abin ya ja mu mu lalace. Muna roƙon Allah ya sa albarkacin Alƙur'anin da muke karantawa mu yi sa'a mu yi halin Ƙur'ani ɗin. Wato ba ma so mu yi halayen 'yan siyasa. So gaskiya muke niyyan yi, kuma in Allah yadda za mu yi shi, ba za mu yi wannan sifofi ba. Amma maganan cewa za ka yi wasu alƙawura ka zo baka cika ba. Alƙawura kala biyu ne. Akwai alƙawarin da bai saba wa addini ba, wannan dole za ka zo ka cika shi.
Very good. Na'am.
In baka cika ba za a tambaye ka. Akwai kuma alkawarin da ba wato bai dace ba, ba na son zuciya ne. Kamar wani ya ce zai baka gudumawa mai kauri, amma idan kai nasara yana son kaza da kaza da kaza, sai ya faɗi wasu abubuwan da shi kaɗai ya masa yawa, abu ne na al'umma, shi kuma yake so ya yi fafakere.
Na'am. Na'am.
To kaga a nan ba za ka ce masa ba zan maka ba. Ba za ka ce masa ba zan maka ba.
Okay. Eh.
Ba za kuma ka ce zan yi maka ba.
Me yasa?
A in ka ce a to ai siyasan kenan, wato siyasa za ka mishi.
Okay.
Ai akwai abin da ake cewa mudarati, akwai shi a addini.
Very good. Okay.
Akwai shi a addinin Musulunci, ka yi wa mutum kwana-kwana amma da hikima.
Na'am. Okay. Akwai sha musulunci.
Ya taɓa faruwa ma'aiki sun je leƙen asiri,
Na'am.
shine bayan sun gama tambaya aka musu bayani na sirrukan kafuran Makka, sai wanda aka yi wa tambaya ce ni ba ku gaya mun daga ina kuke ba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce nahnu minal ma, mu daga ma ne. Bai ce daga Madina ba, bai ce daga minal ma'i ba, kuma duka zai ɗauka minal ma.
Eh.
Mun zo ne daga ma, ana yin tauriya.
Kuma bai ce maka ba. Eh.
Kuma annabi bai taɓa fita jihadi ya ce zan je waje kaza ba ne, sai ya ɗan lulluɓe. So akwai hikima da dabarbaru na rayuwa na addini. Ba za ka ce ba zan maka ba, musamman yanzu yadda zamani ya lalace nan, in ka ce ba za ka musu ba, kaga abubuwan ba zai yi ba. To ba za mu ce ba za mu yi ba, amma in abun ya zama bai saba wa doka ba, za a yi shi. Abin da kuma ya saba, za ka ce za mu duba. Ce to shikenan. So ka ce to za a yi. Shi za a yi, ana nufin za ka yi masa abin da yake so ne, kai kuma kana nufin za a yi abin da ya dace, sai ka ce za a yi.
Oho. Na'am. Na'am.
So don haka za mu yi. Sannan maganan kuɗi da kake yi.
Eh, na za a samu kuɗin siyasa.
Ina za a samu kuɗi? Ka san mutum miliyan nawa nake so su zaɓe ni a Najeriya?
Nawa?
Mutum miliyan 17 nake so su zaɓe ni. Yanzu haka INEC, a wato cibiyan gudanar da zaɓe na ƙasa, INEC kenan, Independent National Electoral Commission, sun yi rijista wa mutum miliyan 84.
Eh.
Kuma a cikin miliyan 84 nan, ko mutum miliyan 40 ba sa fitowa zaɓe, ko rabi ba sa fitowa zaɓe.
Na'am.
Last zaɓen da aka yi, mutum miliyan 15 ne suka zaɓi APC. Mutum miliyan 12 ne da wani abu suka zaɓi PDP a wannan wanda ya wuce a 2019. To kaga idan ka haɗa miliyan 15 da miliyan 12, nawa zai baka?
Miliyan 15 da nawa?
Da miliyan 12.
Da miliyan 12.
27.
Eh, zai baka 27.
To miliyan 27 ne duka suka fito zaɓe. Sai wasu 'yan ɗaiɗaiku, 'yan kaɗan kaɗan, da 'yan kai kaɗan.
Na'am.
To kaga kenan in kana so ka ci zaɓe sai ka samu ƙuri'a kamar miliyan 15 zuwa 16 ko 17. Sai ya zama ɗayan abokin takarar kan ba zai iya kai ka yawan ƙuri'u ba. Kuma INEC ta ce ana son jihohi, muna da jihohi 36 da bakwai har da Abuja, to ana son at least ka ci 24 states, ka samu 25% a at least 24 states. 25% na vote. Misali idan mutum miliyan 1 sun jefa ƙuri'a a Kano, ya kamata a ce mutum 250,000 sun zaɓe ni.
Na'am.
Sannan bayan wannan ka samu majority votes. Saboda idan ɗayan candidate ɗin ma ya samu 25% a 24 states misali, kaga kuna daidai. To sai a duba waye kuma ke da majority votes. To kaga wannan yaƙi ne babba wanda sai ka nemi goyon bayan dukkan jihohin Najeriya 36 Guda 36 nan don ka nemo wannan percentage ne, in bai kai ba ne ake son at least 24. To jihohin arewa guda 19 ne. To kaga a kudu kuma za mu nemi cikotan jihohi guda biyar wanda dole sai mun ci zaɓe a can saboda mu samu yadda INEC ta saka. So kaga babban aiki ne, sai an kashe kuɗi, za a buɗe offices na za a buɗe offices, za a sa billboard, za a sa fastoci, za a naɗa, za a yi structuring movement ɗin. Hello? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina tare da kai.
Eh, kana ji na yanzu? Jama'an kuna ji na, ku zana mini yes.
Kaga wannan movement ɗin yana buƙatar structuring.
Jama'an kuna ji na, ku zana mini yes.
Ya kamata ce muna da state coordinator a kowane state, muna da state coordinator.
Amma shai kana ji na ni ma?
Eh.
Okay. Bismillah.
Ya kamata ce muna da state coordinator a dukkan jihohin nan guda 36 da bakwai da Abuja. Tun da jihohin arewa guda 19 ne, na kudu guda 17. So kaga dole ko ina ya zama kuna da wakilai, kuɗi za a kashe da yawa. To ta ina za mu samu wannan kuɗi? Ta inda za mu samu kuɗi shine dama babu wanda yake yi da kuɗin aljihunsa kawai, sai ya nemi taimakon al'umma. Wayanda suke da kishin matasa da al'umma za su sa hannunsu a wannan tafiya. Wanda kuma suna shirye da su ba mu goyon baya, mai ₦100, mai ₦200. Tsarin ma da muka yi shine muna so ne a gudu tare a tsira tare, saboda akwai wanda za su yi ta maka wahala wajen campaign, sai an ci zaɓe sai ga an watsar da su, an ɗebo waɗansu wanda ba su yi wahalan komi ba. To shine muka yi wani tsari na musamman wanda za mu kauce ma wannan matsalan. Yanzu matasan sun buɗe Naziru Support Organization. Wannan Naziru Support Organization ɗin ana yin registration, ana so a tara membobi a ciki na matasa. To waɗannan membobin kowanne zai sayi form, zai registration. Akwai ɓangarori kamar kala huɗu. Akwai ɓangarorin masu aikin tsaro, akwai wanda ke da kwaɗayin samar da tsaro. To muna so mu ɗauki mutum 500 biyar a kowane local government, wanda harkan tsaro idan ya zo su ne za mu ba wa alhakin kulawa da wannan ƙaramar hukumar. Ya zama kowane unguwa za a samu mutum miliyan 50, wato za a samu mutum 50. At least dai a ce a local government an samu mutum 500 wanda za su rinka sintiri suna kula da unguwanni da street don a samar da tsaro. Kuma za su fara movement ɗinsu tun yanzu ne tare da mu, su yi rijista 1,000. In aka ci zaɓe kawai za mu sa su ne a payroll, za a rinka ba su albashi, su sun samu aikinsu a hannu. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai student wanda za mu tura su ƙasashen waje karatu da wanda za mu tura su ƙasashen ciki karatu. Su ma za a so su ci registration da wannan movement ɗin, 500 form, 500 registration. Da wannan kuɗin za mu rinka harkan kamfen ɗinmu. Taimakekeniya, daga an ci zaɓe su ne za a fara ɗauka a kai su karatu. Wannan ya zama sun samu scholarship a hannu kenan, ba wai sai bayan an yi nasara su yi ta kamun kafa ba. Da su za mu fara. Ko da mutum bai shiga ma zai samu, amma wanda suka fara yi mana wahala da su za mu fara. Na uku, akwai leburori, wato masu aikin ƙarfi, waɗanda su kuma duk wani project da za a yi a local government, kasan a Najeriya muna da local government 774 ne.
Na'am. Na'am.
To duk project ɗin da federal government za ta yi su za su yi in suka yi rijista da mu yanzu.
Wow. Na'am.
Kamar irin tono lambatu da gina makaranta da gina titi da gina kasuwa da aikin kwalta da gina asibitoci, duk aikin da za a yi sunan su za mu bayar a wannan ƙananan hukumomin da suke ɗin, sai ya zama sun samu aiki a hannunsu. Za mu yi taimakekeniya ne, su kuma za su zo su yi rijista da mu, muna ɗauke da sunansu, za mu ba wa mutum shaidar rijista da kati. In mun ci zaɓe za mu nemo su, mu yi zama da su, mu cika alƙawuran da muka musu. Wannan katin da yake hannunsu shine shaidan cewa lallai ga alƙawarin da yake tsakaninmu. In suna so ma su iya zuwa da lauyoyinsu, saboda kar ma su ce mun saba musu alƙawari ko da wasa ne. To duk wannan kaga na uku kenan. To da wannan ne za mu samu hanyoyin kuɗin yin zaɓe. He na huɗu na ƙarshe shine waɗanda suna kishin mu ne kawai, sun gaji da wannan dattijan, ba tsaro, ana kashe-kashe a Sokoto, ana yi a Zamfara, ana yi tsakanin Kaduna da Abuja, kidnappers da fashi da makami da yunwa, mu mun gaji.
Na'am.
Suna so su taimaki matasa, su ma a gwada su a ga yadda suke. To wannan zai iya zuwa, duk abin da ya kawo na taimako za mu karɓa, at least dai 200 naira. Form da registration 200 naira. To da wannan ne za mu kuma ƙara mu ma da kuɗin da muke da shi wanda Allah ya ba mu na rufin asiri mu saka.
Sai a tafi da wannan abun. Domin abin da sa na fi so mutane su kawo gudumawa su yi, saboda idan muka bari 'yan jari hujja suka ba da kuɗinsu da yawa, to tafiyan za ta koma hannunsu ne, sai an yi nasara su zo suna juya gwamnati. Amma idan zama mu ne muka yi fafutuka, muka yi taimakekeniya, matasan suka yadda da mu, suka ba mu amana, mu kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon riƙe amana, to hakan zai ba mu dama ya zama in mun yi nasara su kaɗai za mu yi wa aiki, ba wasu za mu yi wa aiki ba. To wannan shine hanyar samun kuɗinmu kamar yadda ka tambaya.
Eh to, amma shin yanzu hanyar samun kuɗin an fara ko dai a'a ba fara ba? Wannan imagination ka ne, tunanin da kake yi cewa hanyar da samu kuɗi kenan, ko dai a'a an fara, an ɗau mataki haka, kuma jama'a sun ba da kai, sun ba da gudunmuwan haka?
Mutane da yawa suna ta tuntuɓar mu wai yaushe ne za a fara rijistar nan. Messages da waya suna ta tambaya, sai muka ce su bari sai mun shiga sabuwar shekara. Idan mun shiga sabuwar shekara, kafin nan mun gama tsatsara coordinatotinmu, ya zamo idan kana jihar Kaduna ne misali, kana Igabi Local Government, to a Igabi Local Government din muna da coordinator da zaka je inda yake, za ku je office ɗinmu na Igabi, ku je wajen ku yi registration, za a baka form ka cika da komi da komi. Sannan idan ma kana cikin garin Kaduna ne, nan ma kowane local government kake akwai coordinator na local government. Sannan kowane state akwai coordinator wanda shine yake monitoring yadda su 'yan ƙarƙashinsa suke na local government, saboda al'umma ne da yawa. So wannan tsarin shine ya sa muka ɗan yi jinkiri mu tsara, kuma muna fatan Allah ya sa mu riƙe amanan da al'umma suke so su ɗaura mana, kada mu mu zo mu fi ma waɗanda suke kai ɗin lalacewa. Amma ba za mu yi hakan ba, alfarman
Amma
Alƙur'ani.
Alƙur'ani. Amma shehi, ka yi magana nan ka ce abin da ya ishe ka kuma ya ishe ku gaskiya ya dame ka, kana ganin cewa an kidnapping ya yi yawa, ga kidnapping, ga 'yan ƙwace, ga 'yan fashi, duka dai abu ɗaya ne da ya yawa da ba ɗauki mataki ba. Shin abin da zan tambaya, kana ganin shugaban ƙasa na yanzu ko waɗanda suka wuce, kana gani sun gaza ne, ba su ɗau wani mataki ba ne, ko dai a'a in sun ɗau mataki, wala Allah matakin su nan bai daidai ba ne, ko kana gani yanzu kai in ka samu dama, wani irin mataki kake ganin ya cancanta su yi ba su yi ba, kai za ka yi?
Eh, da gaske ne sun gaza a harkan tsaro da tattalin arziki.
Wow.
Kuma na san ƙofofin da suka gaza, yanzu haka muna rubuce-rubuce a cikin manifestation ɗina duka muna sassaka waɗannan yadda za mu yi mu magance. Babban matsalar mu shine insecurity. Babban matsalar mu kenan shine insecurity da kuma matsalar economics. Abubuwa suna tsada. To waɗannan abubuwan akwai tsare-tsaren da muka yadda za mu magance su.
No.
Shi matsalan tsaro, ka san ta ina aka gaza?
A'a.
Ta inda aka gaza shine ɓangaren jami'an tsaro.
Okay.
Jami'an tsaro ba a rene su da kishin ƙasa ba. Za ka iya yanzu ka je ka samu jami'in tsaro a cikinsu, ba dukansu muke nufi ba, akwai nagari, akwai wanda ba haka ba.
Okay.
Za ka iya ka je ka same shi ya baka hayan bindiga 500,000 za ka bashi, sai ya baka haya ka je ka yi kidnapping ka kawo masa 500,000. An kakkama waɗansu.
Hayan bindiga.
Eh, akwai a cikinsu wanda aka kama su suna leƙen asiri, suna ɗiban asiri, suna kaiwa Boko Haram. Za ka ga ana yaɗa shi a Facebook, ana yayyaɗawa, wannan ba wai tuhuma ba ne, ya faffaru.
Okay.
Amma fa suna ƙoƙari irin nasu. Amma kuma ina son tabbatar maka da cewa kuma akwai gazawa ta wannan ɓangaren, wato akwai bukatan a sa a reni jami'an tsaro da kishin ƙasa, ya zama ba za a iya haɗa kai da shi a ci amanan ƙasa ba. To kaga a ta fiskan jami'an tsaro in muka samu dama dole sai an gyara aikin. Akwai waɗanda kawai an ɗauke su ne an saka su a cikin aikin, ba ba su horon da ya kamata ba. Ba ba su horo ba. Akwai wanda kuma suna biyayya ne ma waɗansu wanda su maciya amanan ƙasa ne. Ba gwamnati suke karewa ba. To wannan shine babban ƙalubalen da gwamnati ta kasa magancewa, saboda duk wanda ka taɓa akwai wani babba a bayan shi. In dai ba babban ne ka iya yi da ka iya ja da shi ba, to ba za ka iya taɓa masa yaran shi ba. To wannan matsalan akwai tsarin da muka yadda za mu magance shi. Tsarin da muka yi kuwa shine duk wani jami'in tsaro wanda aka ɗauko shi daga ƙasar, daga jihar su, to a jihar su zai je ya aiki.
Zai je aiki ne a cikin iyalansa. Wato a cikin al'umman garinsu zai zauna.
Na'am.
In a local government kaza aka ɗauko ka, a nan za ka zauna ka yi aiki.
Na'am.
Saboda in ma musiban zai zo, ya zo ya ritsa da kai da iyalinka da 'ya'yanka da mahaifiyarka da danginka da 'yan unguwanku. Kaga dai duk dai rashin imanin su ai ba sa so a kashe 'ya'yansu, ba sa so a kashe iyalansu.
Na'am.
To sai a ce to shikenan, maimakon su je su zauna a Abuja suna cikin barrack, to su shiga cikin al'umma, cikin iyalansu su ba da kariya.
Na'am.
To akwai wannan tsarin da muke so mu yi insha Allahu.
Na'am.
Sannan na biyu a cikin harkar tsaro shine za mu dage mu mai da hankali wajen maganar registration. Ya zama kowa yana da ID card, an san cewa ɗan ƙasa ne, ana da record ɗin shi, ana da thumbprint ɗin shi, duk abin da yake ciki an sani. Shi yasa za mu yi family files. Kowane family za mu musu file ɗinsu. Za mu ce familin wane su kaza ne.
Na'am.
Idan mutum ya mutu akwai certificate of death.
Na'am.
Idan aihuwa ne akwai certificate of birth. To zai zamo da wanda aka haifa da wanda aka mutu a family, ya mutu a family, ana sane da su. Kuma duka aikin da suke yi an san ina kake aiki, ina kake makaranta, ina kake zuwa, ka je ƙasan waje ko ka dawo, an san me kake ciki. Amma yanzu akwai wasu yankuna ma inda ba a ma san da zaman su ba saboda sakaci na lamarin gwamnati. Ni na taɓa karo da wani a nan jihar Bauchi. Na je taro a wani ƙauye a ƙarƙashin ƙauyen Ningi ta wajen Bura. Na je wani garin da mota ba ta shiga, na ajiye mota na a bakin titi, aka ɗauke ni a mashin. Muna ta tsara gonannaki, muna ta tsaga gonannaki. Sai na tambaye shi, na ce masa ya taɓa zuwa makaranta? Ce shi bai taɓa zuwa makaranta ba. Sai dai kawai yana ɗan karatun zaure da karatun allo a ƙauyensu, amma bai taɓa zuwa boko ba. Na ce ka taɓa yin wani abu na gwamnati? Ce a'a, bai taɓa ID card ba, bai taɓa zuwa asibiti ba, gwamnati dai bata san da zaman shi ba. Na ce me sunan gwamnan Bauchi? Ya ce mun bai sani ba. Bai san gwamnan Bauchi ba. To kaga wannan gwamnati bata san da zaman shi ba, ba irga shi ba kenan. To kaga sai an magance wannan matsala, ya zama an san da zaman kowa. Irin wannan in suka je suna yin laifi ai ba za a san su ba. Saboda babu record ɗinsu. Ba da driver's license, ba shi da national ID card, ba shi da voters card, ba shi da komi. Yace babban garin da ya taba zuwa shine Ningi, headquarter local government ɗin da yake. To kaga wannan sai an magance, sai an mai da hankali kan wannan rijista na zamowa shaidan ɗan ƙasa. Sannan zan sa doka idan na hau, doka ne mutum ya rayu a inda ba network. Saboda nan ne ake shirya ta'addanci, saboda ba za a iya tracking ɗinsu ba. Ba ka iya gano su ba. In ka ce za ka yi tracing, ka ce ga ta inda ake yin laifi, ba za ka iya ba saboda ba network a wajen. Da haka zama inda ba network laifi ne. A yi ƙoƙari a providing network a ko'ina, ko kuma duk a koro su daga daji, zama doka ne zaman daji, a inganta musu inda su zauna cikin mutane. Sannan doka ne kama riƙe makami. Duk wanda aka kama shi, ina hawa zan soke izinin license na riƙe makami, license za a soke shi.
Very good. Na'am, very good.
Saboda makamai sun yaɗu sun yawa. Da wanda ya kamata ya mallaka da wanda bai kamata ba duk suna mallaka.
Na'am.
Don haka za a soke license, sai an sake sabon bincike, an sake sabon tsari kafin a fara sake ba da license. Hatta jami'an tsaron ma da suke riƙe makamai, duk wanda aka bashi makami to makamin na da lamba, bullet ɗin ma akwai lambobi a jikinsu. Da haka in an yi amfani da bindiga ko da wani bullet, in aka yi bincike, wato za mu tambayi duk jami'in tsaron da zai fita, za a ce an baka bullet guda kaza. Da haka idan ka dawo za a bincika bullet ɗinka suna nan, in ba sa nan me aka yi da su. Sannan bindigogin duka suna da lambobi, AK-47 da kowanne da lamba da sunan wanda aka ba. So idan muka iya wannan control ɗin, insha Allah za a rage wannan kashe-kashen. Wani ba zai ba da bindigan shi a yi laifi ba, dan za a tambaye shi bullet ɗin da aka yi amfani da shi, bullet nawa ka fita da shi, guda nawa ka dawo da shi. To wannan kaɗan ne daga cikin tsari na tsaro, ya kai ya fi feji guda ma, amma saboda shiri ne wanda ba zan yi ta zuba haka ina faɗa duka ba, sai dai wannan wani kaɗan ne wanda na gaya maka, banda kuma kyamarori da za mu sassaka a dukkan wani public place, kamar kasuwa, asibiti, kamar wani irin manyan tituna na gari.
To, ya.
Duk motsin mutum da zai zama muna ganin shi. Ko bayan gida zai shiga za mu ga shigansa, ba za dai mu sa kyamara a bayan gida ba, amma in ya zo shiga za mu ga fuskan shi, in ya zo fita za mu ga fuskan shi. So wannan shi ake a ƙasashen waje. A ƙasan China, a birnin Beijing, kyamarori a cikin gari kawai sun kai miliyan 3.
Ko nan ne, ko nan ma America haka ne.
To America ko ina baka yi saka wani laifi ba a ganka ba.
Akwai thumbprint, an san da zaman kowa, amma nan akwai wanda ba a san ma da zaman su ba. So wannan ta ɓangaren tsaro kenan. Ta tattalin arziki kuma tsari na shine muna so mu rinka producing abubuwa. Duk abin da ake zuwa China ana sowa a kawo, za mu yi kamfanonin su a nan.
Eh, shan yakuri, nan nake so in shiga ciki sosai. Boza sanda zuwa. Nan nake so in shiga ciki sosai. Shin yau shayi kana ganin mun san Najeriya a cikin West Africa tana cikin ɗaya masu arziki a cikin West Africa. Najeriya da aka rate Najeriya, an ga Najeriya wasu ƙasashen Turai, Najeriya ta fi su arziki sosai. Najeriya ta fi wasu ƙasashen Turai da yawa arziki sosai, arziki na kuɗi, arziki na komai. To amma still mutane na jin yunwa. Ba na cewa turan ma mutane ba su jin yunwa, amma Turai government yana support sosai. Ka ci ka sha dai baka da matsala. To amma na Najeriya nan ta yi wari. To shin ka yadda a cewa wai dan da ya yi gwammama da yanzu? Shi na tambaye mai shin wanda ya wannan magana, na ce me yasa ka ce a da ta yi gwamma da yanzu? Wai a yanzu ya sa waɗanda wani ma da bai da arzikin ya ƙara arziki, talaka kuma ya ƙara talauci. Wai wasu shi na tambaya me yasa ya ce haka? Wai abin da ya sa kulle hanyar da aka yi shigowa da abinci na waje, wasu kayan abinci na waje, bi ma'ana ƙasashen Turai da ake import, da aka kulle aka hana, wai ya kawo affect sosai saboda wasu hanyar da suke samun kuɗi kenan, kuma abinci yana flow a Najeriya ana samu. Dokan da aka sanna kuma da ba yadda da aka sa aka ce wai a ci na Najeriya, kuma da ba yadda wasu, okay, yanzu an buɗe, dole irin wayannan kamfanonin da aka dole za su zo Najeriya su zo su yi su buɗe wayannan kamfanoni. To kullewa da haka aka hana nan wai ya ƙara yunwa, ya ƙara talauci a garin. Ka yadda da haka ko dai a'a, wani ra'ayi kai kake da shi a haka?
Maganar rufe boda a wajena ba daidai ba ne.
Eh. Okay.
Ba za ka rufe boda ba har sai ka yi providing abubuwan da ake kawowa daga waje. In ka yi providing ɗinsu, to ba ma sai ka rufe boda ba, ba ɗan kasuwan da zai je waje so abin da ba a saya a cikin ƙasa. To don haka idan ka ce kana shigo da shinkafa, shin gonannakinmu na shinkafa a Najeriya za su isa a ciyar da 'yan Najeriya? Kullum buhun shinkafa nawa muke ci? Shin an yi providing taki, an yi providing filaye, manyan dazuzzuka, an nemo na'urori na zamani irin na noma? Don yanzu tsarin da wannan gwamnatin ta ɗauka na noma ba daidai ba ne. Tana kashe biliyoyi tana rarrabawa individuals kuɗi wai su je su yi noma. Wannan tsohon tsari ne a ce wai sai ka yi noma za ka ci abinci. Yanzu an daina wannan yayin a duniya. Shi yasa na ce maka mu matasa mu ne 'yan yau, za mu rinka lura da abin da zamani ya dace da shi a yi, ba wai abubuwan gargajiya, abubuwan da ba. A yanzu an wuce amfani da fartanya. Yanzu akwai wasu injuna wanda ake noma da su wanda a cikin awa ɗaya za ka iya noma kunya 1000. Akwai wasu jirage a sama yan kuci-kuci za su zo kaga suna ba da sa taki, suna feshi maganin ƙwari. An samu ci gaba, yanzu ba a noma da fartanya. Sannan kuma ba sai mutum ya yi noma zai ci abinci ba. Na buga misali nake cewa a ƙasar Faransa 5% ne kawai suke noma. Amma kuma duk ƙasan suna cin abinci su ƙoshi har a je a sayar a wata ƙasa. Najeriya kuma 75% ne suke noma, amma har yanzu muna so abinci a waje, har yanzu ba ƙoshi ba, har yanzu ba masu cin da yawa, talakawa ba sa cin abinci sau uku a Najeriya saboda yunwa. Me yasa? Saboda Faransa tana yin noma na zamani ne, mu kuma muna yin na gargajiya. An ce a ba mutane kuɗi, in an ba su kuɗin ma yunwa zai dame shi, ba zai je ya shuka ya jira har sai ya girbe ya ci ba. Da wannan kuɗin zai je ya sayi abinci a kasuwa kawai ci. Kaga wannan policy bai yi ba. Da haka mu ba haka za mu yi ba. Abin da za mu yi, za mu je ɓangarorin ƙasan nan ne inda akwai albarkatun noma, akwai fili kamar ƙasar Kebbi, akwai filin shukan shinkafa sosai. Kamar ƙasar Jigawa, Jigawa State, akwai filin shukan shinkafa da sauran ƙasashen da akwai irin wannan wajajen. Sai mu je mu yanki dazuzzuka manya-manya mu kewaye su, mu ba wa mutanen ƙauye horo irin na zamani, ba sai sun iya turanci ba. Mu koya musu kawai yadda za su yi aiki, su yi shi practically.
A koya musu yadda za su yi amfani da na'urorin zamani su zo su yi noma. Sai ya zamo mun tanadi abincin da za a ci a ƙoshi, wanda 'yan kasuwa in sun je waje ba za su sake so abinci su ce za su kawo Najeriya ba, saboda in suka kawo zai yi jinga, ba wanda zai saya, saboda zai fi tsada in daga waje aka kawo shi, tunda akwai kuɗin jirgin ruwa da za a ɗauko, akwai tax. Amma idan a cikin ƙasa ne, kaga tax kawai za ka biya, babu wahalan kuɗin jirgin ruwa da waye. So don haka zai fi arha, musamman in aka inganta shi. So don haka kuskure ne a rufe boda ba tare da an inganta wa mutane, wato an samar musu da abin da za su buƙata daga wajen ba. Da haka mu ba za mu rufe wani boda ba, amma kuma duk abin da muke nema a waje za mu samar da shi a gida. Kaga matsalar man fetur, me yasa ake shan wuya a Najeriya kan maganar man fetur? Abin da yasa, saboda refineries ɗinmu ne suka kasa. Matatun man namu ba sa tace mana iya man da muke buƙata. Sai ya zamo kullum sai an ɗibi crude oil an je da shi ƙasar waje an tato tukunna a dawo da shi. Sai 'yan kasuwa su ce a ba su kuɗin tallafi, subsidy. Saboda me? Saboda idan ka zo ɗaukan crude oil za ka kai waje, sai ka biya kuɗin dakon jirgin ruwa. Idan ka je can sai ka biya kuɗin tacewa. Idan ka zo dawo da shi sai ka sake biyan kuɗin dawo da shi. Kuma za ka biya tax. To sai kaga kafin ka kawo man naka wajen al'umman da za su saya, lita ɗaya sai ya kai wajen kamar 400, naira 400. Sai ya zama ya yi tsada, ba za a iya saya ba. Sai gwamnati ta sa tallafi ta ce to za ta biya 'yan kasuwan nan naira 250. Don haka a rinka sai da mai ɗin naira 150 ko da 60. To shine subsidy ɗin. To ni ina ganin wannan ba shine mafita ba. Wato magana a janye subsidy ko a sa subsidy duka ma ni a wajena ba shine daidai ba. Daidai a wajena shine, me yasa ba za mu ƙara yawan refineries ɗinmu ba mu inganta su? Me yasa muka bar gwamnati ta yi sakaci ta bar abun a hannun 'yan kasuwa? Gashi yanzu 'yan kasuwa sun kusa gama nasu, wanda babu kaman shi a Afirka, babu kaman shi a duniya ma. Da gwamnati da 'yan kasuwa wa ya fi kuɗi? Gwamnati ta fi kuɗi. To me yasa yanzu aka ce refinery 'yan kasuwa an kusa gama shi kuma ba kaman shi a Afirka, ba kaman shi ma a duniya? Me yasa ba za a inganta refineries ba? Da haka ni refineries zan inganta, a faɗaɗa su, a yi su yadda za su tace mana mai. Kuma kuskure ne a rinka sayarwa waɗansu crude oil suna fita da shi. Akwai wanda ake sayar musu 'yan ƙasashen waje ne, za a sayar musu da crude oil sai su fita da shi. In suka tace, tunda crude oil ɗin ana fitar da abubuwa da yawa a ciki. Ba wai fetur zalla, ba fetur kawai ake fitarwa ba. Akwai diesel, akwai kerosene, akwai baƙin mai da wasu da su mai man shafawa da sauransu, abubuwa kala-kala ake iya fitarwa a jiki na arziki. To amma abun haushin, za mu sai da crude oil ɗinmu da arha. In an tashi kuma aka tace a waje, sai mu je mu siyo fetur ɗin da tsada, ya mafi crude oil ɗin tsada. Kuma a zo a ce gwamnati ta ƙara ba da tallafi don talakawa su saya da arha. Wannan wani irin rashin wayewa ne. Sannan ka kalli lamarin wutar lantarki. Gwamnati ta sai da yanzu wutar lantarki wa 'yan kasuwa, kaɗan ne a hannunta. Kamfanoni yanzu wajen 11 ne suke riƙe da harkan wutar lantarki a Najeriya. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ni a wajena gwamnati a kowane abu wanda ya zama necessary, duk abin da ke necessity ne a rayuwa, to gwamnati ta riƙe 70% ko 60% ta ba 'yan kasuwa sauran. Amma a ce wai 'yan kasuwa sun fi ƙarfi a abu wanda kuma abun necessary ne, to ina ganin wannan gwamnati ta koma hannun mutane kenan, 'yan kasuwa, gwamnati ta zama hoto. Da haka harkan wutar lantarki dole a dawo da shi hannun gwamnati, in ya so a bar wani percentage kaɗan a je a gyara shi, a je Mambilan nan, wannan cibiyar wutan a samar. Duk abin da ke samar da wuta muna da shi a Najeriya. Muna da zafin rana, muna da ruwa da iska, duka abin da yake samar da mai muna da shi. Amma abin da ke samar da wutar lantarki nake so in ce muna da shi. Me yasa ba za mu je mu gyara ba, mu inganta? Sannan an ce ai akwai conspiracy, akwai makiya daga waje masu taimakon 'yan ta'adda, masu neman kar Najeriya ta, gaskiya ne, amma ai kowace ƙasa ma tana da makiya, kuma kullum ana ɗaukan mataki ne, ana tackling yadda za a yi resisting in an
Bismillah, bismillah. Muna tare da kai, Sheikh.
To dole ana samun resist. Idan aka samu resistance za a iya yin nasara. Ya zama duk masu nufinmu da makirci daga waje da wanda ake amfani da su daga ciki, za a sa ƙarfi da dabarbaru da hikimomi A ga yadda za a magance wannan matsala. So wannan ina gama kaɗan ne daga cikin manufofina, wanda ina da tsare-tsare na ɓangaren tsaro da tattalin arziki da mai da wutar lantarki da noma da kiwon lafiya da uwa uba education.
Masha Allah, masha Allah. To, mun dai ji zantuttuka da muka ga ci gaban da kai kake so ka yi da wasu ababa, kuma ka nuna mana cewa gaskiya a yanzu ci gaban Najeriya dole ya kamata ta dawo hannun matasa in dai ana neman ci gaban Najeriya. To amma abin da nake son tambaye ka shine a cikin ababen da kai lissafin nan duka, wani abu ne key major da kake ganin ita ce matsala sosai da kake ganin tana damun Najeriya da ta fi da hankalin 'yan Najeriya, da kai kuma da ta fi da hankalinka da kake ganin in ka shigo za ka gyara, kuma ta ya za a gyara shi?
Abu ɗaya ne tak.
Na.
Shine kishin ƙasa. Ba kishin ƙasa.
Wow.
Dole tun daga firamare za mu ɗauko gyara daga littattafan da ake karantarwa. Ya za a yi mu reni al'ummanmu da soyayyen junanmu? Ya za a yi mu reni al'ummanmu da son ƙasarmu? Ya zama kana shirye kai sacrificing ranka akan ƙasarka ta tsira, akan al'ummanka su tsira. Bari in baka wani misali. Ƙasan China a shekarun baya can sun gina wani katanga da ya kewaye ƙasarsu mai tsawo wanda maƙiya in sun zo ba za su iya hawa ba, kuma ba su iya kai hari ba, ba su iya yaƙansu ba. To da mayaƙa suka zo suka yi su hau kan katanga wall suka kasa. Shine sai suka yi suka samu kofan shiga gari, suka samu masu gadi, sai suka ba su cin hanci, sai aka buɗe musu gari, sai suka shiga, suka je suka yi ta'addanci, suka kai yaƙi. A nan menene ka fahimta? Wato abin da za mu fahimta a nan shine ƙasar China ta yi nasarar gina katangan da zai hana maƙiya haurawa su kai hari, amma ba ta yi nasarar gina ɗan China ba, ba ta gina shi ta sa masa kishi ba. Aka zo ta ƙofar shiga gari aka ba shi cin hanci, aka shiga aka cuci ƙasar shi. Da haka ko da mun gyara tituna da asibitoci da makarantu da tsaro da tattalin arziki da kiwon lafiya da noma da wuta da man fetur da gas da gidajen zama da komi da komi da komi, in dai ba mu gina ɗan Najeriya ba, muka gyara zuciyar shi, muka sa masa son ƙasa da son ci gaban ƙasa, to wannan aikin banza muke yi. Don haka tun daga firamare za a gyaro, kuma a rinƙa yin wasu shirye-shirye a cikin rediyo da jaridu na kishin ƙasa da son ƙasa. Idan muka so ƙasanmu fiye da kowane ƙasa, ba za mu taɓa ɗiban kuɗi a ce za mu kai wani ƙasa ba. Kaga mutum ya ɗibi biliyoyi ya je ya kai su wani ƙasa. In yana son ƙasan shi ba zai yi haka ba. So wannan shine babban abin da za mu mai da hankali a kai.
To,
In muka samu kishin ƙasa, ƙasan da kanta za ta gyaru. Don za mu rinƙa kishi mu ga cewa Amerika ba a ɗauke wuta, ba a ɗauke ruwa, akwai abinci available, ba sai talaka ne kawai ke cin, ba sai mai kuɗi ne kawai ke cin nama ba, talaka ma na iya ci. To sai mu ji kishi mu ce mu ma bari mu kawo wannan ƙasar mu. Amma in ba kishi ba za ka yi ba, sai dai kai tunanin ya za ka gudu ka bar ƙasan ka je Amerika ka yi rayuwa, ko ka je Ingila ko ka je Rasha. Amma idan muka gina musu soyayya da kishi, to mu ma za mu ga duk ci gaban da yake wani ƙasa za mu yi ƙoƙari mu kawo ƙasanmu.
To, a sa'an kuma zance kuma da ke faruwa, wasu na ganin cewa yau gashi nan kai ba malami ne, kuma mahaifinka babban malami ne, babban shehi. Yau wasu kuma gashi mun an same ka alhamdulillahi musulmi. Wasu na ganin cewa kaman wai yunwa da yawanci fitina da ake samu a Najeriya, farko wasu wai na shigowa a cikin polygamy, ko da yake musulunci ya yarda da haka. To polygamy da ake, kana ganin a'a, wani bai kai ya yi aure biyu uku huɗu ba. Shi kaga ya yi aure biyu uku huɗu, kaga mata na wahala. Wasu kuma shi kaga a'a, inda yake wala Allah ba wurin kwanan kirki, kaga ya ayyafa yara kamar wurin 20 30, wala Allah shi da kansa bai samu wurin kwanan kirki ma ya ji daɗi ba. To shi ke kawo kaga 'yan Boko Haram na iya ɗaukan irin wayannan yara. Kaga yaro yana shekara 7, ba makaranta ba school, amma yana yawo cikin gari, ya san dakon da za shi ya yi ya samo wani abu kaɗan ya sa wa cikin shi ya zo ya ci, wala Allah ma ya kawo ɗan kaɗan gida. To shin kana ganin wannan abu as za ka zama shugaban ƙasa, kana ganin abin da Gwamnati ya kamata ya shiga ciki ne saboda ita ma tana cikin kishin kasa, ko dai a kana gani a tunda dai musulunci ya yarda da haka, kai musulmi ne, polygamy ba damuwa ba ne, ba komai ba ne, kana ganin a'a wannan ita ba ta cikin damuwa, ko dai a'a yau ka zama musulmi kuma babban malami kuma za ka zama shugaban kasa, kana ganin in dai wannan tana cikin damuwan kamar kan da mutane ke korafi, wani irin mataki za ka ɗauki a haka?
Insha
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Eh, na ce Eh, to in dai wannan tana cikin rashin cin sunan shiga ci gaban Najeriya, wani irin mataki za ka ɗauka?
Na ji ka. Wato lamarin aure yana da matuƙar muhimmanci domin institution ne wanda a nan ne ake halitto ɗan adam.
Na'am.
Tsakanin mata da miji ake halitto ɗan adam, ya kamata a bashi muhimmanci. Duk ƙasan da take da ci gaba za ga tana da institution na aure. Ba zai yi kawai ka ga bazawara a titi ka tare ta kawai ku daidaita magana ka samu waliyanta a yi aure ba tare da gwamnati ta sani ba kowane ƙasa. Aure sai da sanin waliyul amri na iyayen matan da kuma waliyul amri na gaba ɗaya, wato gwamnati.
Eh.
Saboda me? Saboda gwamnati ita ce iyayen kowa.
Na'am.
So amma kaga mu a nan Najeriya an watsar da abun, sai aka bar kowa suna yadda al'adansu yake so. In dai ba court marriage kuka yi ba, to gwamnati ta bari kowa yadda yake so. Kuma in dai ba ƙara aka kai kotu ba, kotu ba ruwanta da duba ya haƙƙin mata da ake dannewa ko ya haƙƙin maza da mata suke cin zarafi, misali in ya faru. To mu tsarin da muke so mu yi shine za mu yi institution na aure. Institution na auren nan zai zama idan mutum zai auren zai je ya tabbatar cewa yana da inda zai ajiye ta da abin da za ta ci, abin da za ta sha, kiwon lafiyanta, me sana'an shi da waye. In dai yana da wannan, shikenan sai a bashi dama ya je ya yi aure. Idan kuma bayi da shi sai a ce masa ya je ya shiryo. Saboda me? Saboda a kiyaye shi daga halaka. Saboda idan ya je ya auri wacce ba zai iya riƙe ta ba, ta zo ta hayayyafa ya kasa riƙe su, ya kasa musu tarbiyya da ilmantarwa da ciyarwa da tufatarwa, to hakan zai jawo fushin Allah a kan shi, kuma zai jawo a samu society mutane su yi ta yawo, yara su yi ta yawo a titi har su shiga cikin layin da bai kamata ba. Shi yasa ko a addini zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku kiwon da aka baku. Kuma zaka ga a cikin Qur'ani ma Qur'ani yana cewa wanda aka yi wa aihuwa shine haƙƙi a kan shi ya ciyar ya yi tufafi. Don haka muna da wannan niyyan yadda za a yi taimakekeniya don inganta rayuwar yara. Kaga wanda yara da suke zama a hakan nan, idan aka inganta su, idan baka samar musu da uwa ta gari ba, ba a samar musu da uba na gari ba, to su ma ba su zamo na gari ba. Don haka samun yara na gari da society na gari yana farowa ne daga iyaye na gari. To don haka ne za mu shiga cikin wannan lamari mu kawo gyara, amma ba za mu takura wa mutane ba, ba za mu saba wa yadda addini ya nuna a yi ba. Kawai mu za mu ƙarfafi gwiwa ne yadda za a yi shi a bisa ƙa'ida, inda kuma aka sauka daga kan ƙa'ida sai mu dawo da mutane.
Masha Allah, masha Allah. All right. Very, very good answer. Gaskiya da shehi ya ba mu a nan, gaskiya ka nuna mana kana da bi ma'ana kana da kishin ƙasa sosai inda ita ce damuwan da ake. Shin kana ganin shehi, ga waɗanda kuma ba su da aiki, bi ma'ana ci da sha yana da wuya. Shin kana gani yau in aka ce za a yi zaɓe, waɗanda ke zuwa yin zaɓe gaskiya ba su ke cin amfanin zaɓen ba. Wasu kuma ana cin amfani amma ba a gani, saboda yau in gwamnati in ya rage kuɗin mai, dole kuɗin tumatir za ta rage.
Haka ne.
Kaga kai ma ya shafe ka kenan. Dole kuɗin tankwa za ta rage, dole kuɗin daddawa, kuɗin kuka za ta rage. To amma wani baya ganin haka, wani ya saba shi ma a taimake shi ya ci abinci. To shin kana ganin waɗanda ba su da ƙarfi kuma ba su da aiki, shin kana gani ya za a iya taimaka musu, wala Allah su da ba su ganin cewa ai yau in gwamnati akwai abin da gwamnati yake yi kamar yana raba mana kuɗi ne, amma da yake ba su ganin wannan kuɗi. Kana ganin su kuma da ba su ganin haka, akwai abin da za ka iya kai musu da za su ga cewa kamar a'a, lalle wannan gwamnati yana tunanin mu, wannan gwamnati yana duban mu?
Na'am.
Shin kana ganin akwai abin da za ka iya ka yi da kowa zai ga cewa kamar shin wannan gwamnati yana taimakon mu, wannan gwamnati yana duban mu mu ci abinci? Kana ganin akwai abin da za ka iya yin haka?
A sosai ma kuwa. Babban abin da zan mai da hankali wanda zai sa kowa ya ji cewa an samu canji a Najeriya in na yi nasara shine zan mai da hankali akan local government.
Kamar wani abu. Okay.
Kaga ƙananan hukumomin nan, local government, muna da 774. A nan Bauchi State muna da guda 20.
Mm.
A Kano akwai 44. To haka sauran jihohin. Duka in ka haɗa su 774 local government muke da shi. To 80% na mutanen Najeriya a ƙauyuka suke rayuwa.
Okay.
To idan kana so ka kawo ci gaba, to ka mai da hankali akan local government. To kaga wayannan ciyamomin na local government, in dai kaga yanzu gwamnati ta ce ta ba su autonomy, an ce an ba su cin gashin kansu, za a rinka tura musu kuɗi kai tsaye ba hannun state government. To mu za mu karfafi wannan maganan a rinka ba da riƙon ƙwarya da gwamnoni suke yi, kaga wannan bana goyon bayan shi. Na fi goyon bayan tsarin cewa a ba su autonomy, ya zama su ne za su rinka yin budget ɗinsu daga federal government kai tsaye zuwa local government za a tura musu kuɗinsu, ba ruwan state government, ba wani joint account. Duk abin da yake ya shafi na local government ne za mu cire hannun state a ciki, a ba su kuɗinsu kai tsaye, ya zama su za su inganta education ɗinsu da harkan haraji yadda za su tara shi, da kiwon lafiya, da hanyoyi, da noma, da kiwo, da sauransu. To ka kaddara ma 'yan corruption ne su, da Allah da 'yan corruption mutum 36 adadin gwamnoni kenan, da kuma 'yan corruption mutum 774, waye in ka bashi kuɗi kuɗin zai ɗan fi shiga al'umma? 774.
Na'am, na'am.
To da haka karfafan local government shine babban mafitan Najeriya.
Mm.
In ka ba su ƙarfi ya zama gwamnoni ba su sa su a aljihu ba. Ba wai gwamna kawai zai nemo yaran shi ne ya ba su ajiyar local government, ya zo ya naɗa commissioner for local government affairs, duk kuɗin local government yana hannunsu, sai abin da suka san musu. Sai ka je ka ga local government ya zamo kufayi, ba wani kwangiloli da ake samu, ba wani project. In ka kaddara yanzu Bauchi local government misali a ce tana samun duk wata tana samun miliyan 30 misali. Kaga dai miliyan 30 ko yaya dai in aka yi aiki da naira miliyan 20, administration ya ci 20, ya ci 10 misali, to zai yi wahala ka yi yawo baka ga aikin miliyan 20 ba na wata. Idan aka ce karamar hukumar, mu yi misali da jihar Kano, a ce misali Gezawa, karamar hukumar Gezawa, a ce ana tura musu da naira miliyan 50 duk wata misali. Kaga dai ko yaya dai zai wuya ka yi yawo a garin Gezawa baka ga aikin miliyan 30 ko 35 ba duk wata. Tunda da wannan kuɗin ne za su je su gina hanyoyi na street, a yi kwalbati, a ɗan sa transformer, ɗan abubuwan samar da ruwa, dam na ruwa, da inganta primary da wajen kiwon lafiya. To amma da aka mai da abun hannun gwamnoni, sai ya zama local government ɗin ma ba abun da suke ganewa. Saboda gwamnatin ta yi nesa da mutane. Shi yasa aka ce wajen local government. Me ake nufi da local government? Ana nufin waɗanda suke gari, gwamnati tana kusa da su. Idan za ka yi kuka yanzu nan, kansila zai ji, tunda kowane ward akwai kansila. Kansilan nan kuma yana zama kullum in an tashi zama yana zama tare da ciyaman. Shi kuma ciyaman duk kukan da yake cikin local government ɗin, duk abin da za a kawo na ci gaba ana kawowa local government ne, office ɗin shi. Kaga kukanka ya isa kenan. In abun ya fi ƙarfin shi, to sai a kai abun ya zamo ya koma hannun state government. Su ma in abun ya wuce su sai a je federal government. Shi yasa aka yi gwamnatin hawa uku: local government, state government and federal government. Shine tsarin mu na nan Najeriya. To amma tun da aka lalata abun, aka kashe local government, sai aka shiga cikin wahala. To da haka mu za mu mai da hankali akan local government. In dai muka yi haka kowa zai samu rabon shi. Da haka idan ka ce za ka zo gani na Abuja Villa kana neman wani abu, a wannan wahala ne. Ka je garinku, idan ina so in sa a baka aiki ma daga garinku za a baka. Duk abin da za a yi za mu yi da local government ne, saboda wannan ne zai sa al'ummanka su shaida Ba sai ka zo an yi ta shan wahala ana neman a ga president, ni na san shi, na masa ƙoƙari kaza. A'a, daga garurrukan ku duk abin da kuke so daga nan garin, kai za ka iya zuwa ka zaga garin ka ga cewa garin ku na bukatan kaza, sai ka rubuto proposal. Za mu duba, za mu iya approving, tunda federal government tana ba da gudumawa wa local government, tana turawa state ma tallafi, takan ba su ko bashi ko kyauta.
To, masha Allah, shak zance na ƙarshe she mu buɗe layi. Jama'a ku yi haƙuri. Waya na da aka sani wannan layin mu mun samu matsala, shi sa ba wanda zai iya kira a kai. Mun sake number da muka sake shine za mu pin muku yanzu. Kun gani, kowa zai iya kira akan wannan number da na pin yanzu. Shehi, abin da yake kawo matsala sosai a Afirka, ina gani wasu ƙasashen Afirka yanzu kamar irin Ghana da wasu ababa, ana ɗaukan mataki akan haka. Kaga yawancin Afirka ana mutuwa sosai, ba komi ba ne ciwo. Yau ga lafiyar tsaro, wani abu za ka iya yi saboda kana ganin wani yana ciwo sosai.
Game da kiwon lafiya?
Eh, ciwon lafiya. Wani yana ciwo amma da yake ba kuɗin asibiti, kaga ya shiga drugstore, kowane magani zai iya sai. Wani kuma kana ganin a'a, drugstore ana siyar da kowane magani ne, wala Allah ba maganin da ya kamata shi doctor ya zana wa mutum sa'an nan zai iya je sai, amma kawai da ya shiga kawai chemist kawai za a siyar masa shi ya zo ya sha. Irin wayannan ababa duka suna kawo mutuwa. Wannan kuma kana ganin ciwon da yake ba kuɗi ne, ba kuma kan da zai yi. Gwamnati wani irin taimako zai yi wa irin wayannan yau suna samun lafiyan kansu da ba mutuwa? Wani irin ƙoƙari gwamnati zai yi in ka hau?
Game da kiwon lafiya.
Na.
Abin da ya sa kiwon lafiya ya taɓarɓare a ƙasar nan shine wato tun daga ilmantarwa ne, daga makaranta ne, harkar medicine ɗin wato ba a saka tsanani a kai. Za ka ga wanda bai kamata ya je ɓangaren medicine ba ma ya samu admission ya tafi. Ba a saka tsanani, kuma waje ne mai hatsari sosai. Bai kamata wai kawai saboda sanayya. To bari in gaya maka wani abu, a nan Najeriya ana iya biyan kuɗi, mutum zai karanci medicine ko za ta karanta, sai ta biya kuɗi a rubuta mata WAEC. Sai ta tafi university, wai a can za ta koyi medicine ɗin. Bayan abu ne mai hatsari, ya kamata ta taso da shi ne. Tun daga secondary tana karantar science, ana ba ta ɗan, wato ana wayar da ita a kai. To amma ana sakaci da shi. Don haka mu matakin da za mu ɗauka a kan kiwon lafiya shine kawai za mu sa tsanani ne wajen kafin mutum ya zamo likitan, sai an tabbatar ya iya, an tantance shi. In ya kama ma da yaren ka za a koya maka don ka iya da kyau, za mu kawo wannan tsarin saboda a fahimci abin da kyau, so that ba za a rinƙa yawan mace-macen nan ba. Kuma ya kamata a duba albashinsu, in dai a federal government suke aiki ko a state government, hannun gwamnati, bai kamata a rinƙa bari suna zuwa yajin aiki ba, a ba su albashi mai kyau. Kaga da kiwon lafiya da malaman makaranta da harkan tsaro, albashinsu ya kamata ya fi na kowa kyau, saboda su ne ginshiƙin jin daɗin al'umma. Malamin makaranta in baka inganta shi ba, ya za a samu yara da ilimi? Na biyu, kiwon lafiya in baka inganta likitoci ka ba su albashi mai kyau ba, ya za a yi su dage a kiyaye rayuka daga cututtuka kuma? Haka kuma shi ma ɓangaren wannan, wato malamin makaranta da kiwon lafiya da ɓangaren tsaro, su ma ba a wasa da su saboda su suke kare al'umma. A ce albashinsu ya yi kaɗan ko kuma ba a bashi muhimmanci. So gaskiya muna da tsare-tsare akan kiwon lafiya, musamman mata da suke yawan mutuwa ɗin nan wajen aihuwa, musamman cizon sauro da ya addabi mutane saboda bola da ake bari ta ko ta ina, da kwatami da ruwa da ake watsarwa ta ko ta ina. Dole sai mun kawo wani tsari wanda zai hana tara datti da bola. Ba wai sai ranar Asabar kawai za a rinka shara ba, kullum za a rinka shara ne. Amma fara ba da horo wa mutane a wayar da kansu akan cewa ya kamata ma a daina yadda sharan a titi ne. Ƙasashen da suka ci gaba, ko cingam kayar a titi sai an kama ka, ko kofi kayar sai an kama ka, ko murfin fanta kayar sai an kama ka. So ba a barin ma gari ya yi datti bare a ce za a zo a share shi.
In ka ga masu shara suna zagowa, to sun zo kwakwashe dustbin ne, sun zo kwakwashe bola ne kawai, amma ba wai suna share share titi ba ne yawanci, saboda ba a ma bari ya yi datti bare a share, kuma an bibbinne ko ina, an sa interlock, an sa kwalta da sauransu. So don haka wannan ci gaban da muke gani a wasu ƙasashe ɗin shine za mu yi ƙoƙari mu kawo wa ƙasarmu saboda kishi, insha Allah.
Masha Allah. Oh, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki MKK.
Na'am caller, ya sunanka, daga na ke magana?
Eh, sunana Kasim Ali Usman, daga nan jihar Borno nake kira a Maiduguri.
Okay, to kana tare da insha Allahu His Excellency Shak Nazir akan wannan layi.
Eh, insha Allahu His Excellency ne, kuma Allah ya taimake shi.
Amin.
Kuma gaskiya alhamdulillahi na ji daɗi sosai irin zantuttukan da yake yi.
Na'am.
Kuma alhamdulillah ya fito ne daga, ya samu horo sosai dai daga wajen shehi, abin da muke fata.
Na'am.
Kuma insha Allah dai ba zai ci mana amana ba, kuma mu matasa dai 100% babu wani kungiyanci, babu wani kabilanci, babu komai, insha Allah za mu zaɓe shi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Wow. Amma muna son shehi ya gaya muna moton shi, ko da ke ba mu fara ba, da iko Allah za mu zo mu yi campaign sosai. Gaskiya ba ni cikin siyasa, amma wannan zan riƙe shi nima gaskiya 100% da mu za a yi campaign har a yi zaɓe in Allah ya so ya yarda. Kuma za mu ɗauki ma nauyin cewa hatta wani gidan rediyo ma ko gidan TV in yana neman shehi ya yi magana, gaskiya she ya biyo ta kanmu, saboda mai yasa za mu riƙe namu ne, ba za mu yarda abin ya za mu bar abin yayi tsada ne sosai.
Haka ne.
Kuma insha Allahu mu ma za mu ba da gudunmuwa 100%. Insha Allahu za mu ta tsayar da wasu karatuttuka muna kawo wannan, saboda shi wannan zai iya ya ba wa musulunci ƙarfi kuma ya gyara. Kuma abin da nake magana musulunci, na san program da muke yi, waɗanda ba musulmai ba ma suna jin mu. Abin da ya sa ciwon Najeriya, ciwon Najeriya wallahi yana tsakanin ababa uku ne: musulmi, Krista da waɗanda suka zama pagan.
A'a, ba shakka, ba shakka ana jin da na sani. Haka.
Eh, a astagfirullah, ba pagan ba, masu bautan turu. To ababa biyu major shine Krista da musulmi.
Da musulmi.
To in ka duba Krista da musulmi, yawancin ciwon kanmu, yawanci ba duka ba, yawancin ciwon kanmu ɗaya ne. Abin da ke damunmu yawanci ɗaya ne.
Haka.
Bambanci, su suna Krista, mu muna musulmi, mun yarda da Allah, mun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma a zo a duba abin da ke damun mu wurin humanity ma. Humanity. Saboda ba Krista da ya yarda a je a ɗauki ɗan wani a yanka a yi safi. Musulmi bai yarda da wannan ba. Kuma ba Krista da ya yarda da wannan. Shi yasa in mun ce zai taimaka wa musulunci, a zai taimaka wa Krista da musulmi da haka. Saboda yayi maganan wurin fashi da wurin armed robbers da wurin kidnappers, ba mai son haka. Kuma mun san irin wayannan ababa yawanci 'yan Boko Haram, bandit da irin ababen da ake maganganun su dai misali, kuma da kuma 'yan tsafi, 'yan boka. Ku 'yan boka, ko da ba ku vote ba, ba ruwanmu, ba mu neman wannan. Mu muna neman ci gaba ne. Shi yasa insha Allah mun gode maka sosai, mun gode maka.
Kamar yadda ya faɗa, musamman insecurity, musamman insecurity da ya faɗa wannan, musamman
Insecurity na sosai sosai sosai.
Kaga da yake mu 'yan da Borno mu muka san site na insecurity musamman.
Eh. Na'am.
Tun farkon farawar wannan insurgency Boko Haram ina ciki, aka yi hijira aka dawo, duk ina ciki, ba inda na tafi.
Na'am.
To ni ɗin ganau ne ba jiyau ba ne, duk inda aka samu security to insha Allah sauran abubuwan da will follow by insha Allah kuma za su daidaita. Amma kuma ni shawarar da nake bayarwa, ko kuma in ce tambayan da nake yi, shin akwai wani planning ne wadda aka yi Wadda kowanne state akwai gwamnoni ne wadda ake dubawa kafin, ko kuma dai babu gwamnoni a ciki, direct to president ne?
A wannan direct to president ne, direct zai tsaya shugaban kasa ne.
Ana bukatan gwamnonin da dole ne ya kamata su yi supporting nashi. Kaga muna da bukatan gwamnoni sosai a cikin
Eh, wannan tun da mu mun shiga ciki yanzu, mun yi fira, mun ta fira da Shehu, mun ta gaya masa ko menene, ta kawo mana information ma muna ji, saboda a yanzu mun tambaye shi haka, kuma kaga tambayan ka yana da kyau, ya kamata ya amsa mana. Wannan ya kamata gaskiya ne, akwai muna neman wasu irin gwamnoni ake ganin ya kamata su ba da gudunmawa akan abin da ake nema, kuma shin wayannan gwamnoni sun amsa kira ko dai a'a ba su amsa kira ba? Kaga duka ya kamata mu sani in Allah ya yarda. Yasa mun gode maka, bari mu ba wasu dama kuma.
Ta sanadiyan wannan gwamnonin ne ma za a iya shigowa, saboda they are already in the system.
Haka.
Sun san ta ina za su fara shiga, ta side din Christian da kuma Muslims din duka.
Na'am.
Yawwa, saboda haka idan aka yi hakan gaskiya abin zai taimaka sosai. Mu kuma masu ƙananan ƙarfi za mu dan dai taimaka da abin da ya sawwaka da kuma addu'o'i dai.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. Amma next caller, ku tsaya kan layi. Shek, tambayan da yana da muhimmanci. Akwai gwamnonin da suka ba da gudunmuwa wanda aka neme su sun yadda za su shigo ciki, ko dai a'a yanzu ake aikin haka?
A daidai wannan lokaci na fara tuntuɓan waɗansu.
Okay.
Amma abin da na fahimta, ka san shi mulki, duk wanda yake riƙe da mulki baya so ya rabu da shi saboda suna jin daɗin abu.
Na'am. Na'am.
Ko yaro ne yake shan minti, idan ka je zaka ka ce ya baka, zai ce a'a, sai dai in zaka kwata. To matasa sai dai in za su haɗa kai ne su haɗa ƙarfi su kwata, amma a cikinsu kuma dole akwai wanda sai mun nemi haɗin kai da su, saboda ba za mu iya yi mu kaɗai ba, kamar yadda su ma ba sa iya yi su kaɗai, sai mun taimake su.
Na'am.
To yaushe ne za mu samu waɗannan? Za mu same su ne nan da wata 6 ko 7.
Masha.
Ka san yanzu zaɓe saura shekara 1 da wata 5 ne.
Na'am.
4 zuwa 5. Tun da 23 February za a yi zaɓe, 23 February 2023. Yanzu kuma aka yi primary election a PDP, duk wanda aka ɓata musu rai ba su samu yadda suke so ba cikin gwamnoni da cikin manyan ƙasa, za su dawo tafiyan third party ne. To third party din kuma alhamdulillah duka ba wanda ya kai ɓangare na ƙarfi, alhamdulillah. Dan duk na san su. So a wannan lokacin za a samu 'yan anti-party da yawa. Wannan 'yan anti-party su ne za su taya mu cimma nasara insha Allah. Amma a yanzu suna da wani tsammani sai sun ga abin bai yiwu ba ne, daga nan bayan an yi primary election za su dawo tafiyan mu, har ma na fara daidaitawa da waɗansu akan haka.
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Amin wa alaikum salam, sarki zaki, ina maka fatan alkhairi.
Muna amsa caller, sunan ka, daga nake kira?
Sunana Zayyad Bafit, alhamdulillah, ina kira ne daga Lagos.
To, muna jin ka.
Abun da zan faɗa shine, da farko dai ina yi wa shi malam fatan alkhairi, ina masa barka da zuwa.
Masha Allah. Yana
Sannan baya ga haka kuma ina ga akwai abun da malam ya manta da shi a matsayinsa na malamin addini dangane da harkan shugabanci na ƙasa. To, wannan abun shine menene dabaransa dangane da aikin shugabanci wanda ya shafi na addinin musulunci, ma'ana yin aiki da shari'ar musulunci a cikin addini, dangane da irin waɗanda abubuwan da suke faruwa a yanzu na rashin yin aiki da shari'ar musulunci a cikin ƙasa, dangane da irin wanda ya kashe wani a kashe shi shi ma. Ka san yanzu shi ma yana haddasa problem. Domin yanzu idan mutum ya kashe mutum, sai a ɗauke shi a kai shi kotu, ana shekara 10, saboda Allah, ana shekara 10 ana shari'a, bayan kuma an sani cewa idan abun nan ya zo, in mutum ya kashe mutum, Ya kamata a kashe shi shi ma domin a yi saving ɗin rai baya, ran baya, ko ba haka ba? To, ina ga ya kamata idan malam Allah ya sa Allah ya bashi wannan kujeran, ina ga ya kamata a ce ya yi aiki da shari'ar musulunci, ko da bai kai 100% ba, ya zama na cewa ya yi aiki da shari'ar musulunci a cikin shugabancin nasa idan Allah ya bashi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi.
To, amma ina gani baka bibiye mutum da farko ba, ko da yake dai malam ya nuna cewa akwai siyasa na musulunci, sannan kuma akwai siyasa na ƙasa wanda akwai kuma musulunci wanda annabi ya yi.
Na'am. Na'am.
To, kaga wannan malam ya ba mu example, ya kuma gaya mana cewa wannan na ƙasa ne. To, amma tun da malam kai wa tambaya, wannan nan mallakan turawa ne.
Eh.
Ko malam ya nuna, mun nuna masa corruption, mun tambaye shi batun corruption da ƙarya da ke cikin siyasa, kuma ya bayyanar mana wani zai iya yin siyasan wannan ma.
Na'am.
Amma kaga malam bai muna wannan siyasa ba. Ya nuna mana gaskiya.
Na'am.
Kaga wannan shi ke gwada cewa kamar mutum ya zai tsaya da gaskiya ne. Ya goya mana cewa kamar a'a, akwai mutum zaka yi kai masa magana, kai ga kan da kake nufi, shi kan da yake nufi daban, amma kai kan da kake nufi da ka karɓi wannan tallafi a hannunsa domin ci gaban kasa, wannan Allah ma ba zai kama ka ba.
Haka. Na'am.
To amma tunda malam kai wa wannan tambaya baka zo da sauri ba, wala Allah ka ji irin wannan bayanai da malam yayi da farko. Wala bari mu bar malam ya baka, mu ba malam dama ya baka amsan abin da ka tambaya. To bismillah shek.
Masha Allah.
Eh, mun gode. Next caller, don Allah sai akan line. Sai akan line.
Maganan da ya na shari'a musulunci.
Eh.
Wato yanzu haka dai a Najeriya adadin musulmi ya fi yawa akan adadin kiristoci. To kuma kaga dama majority su ne ake yin hukunci da abin da suke kai, su ake hukunci da ra'ayinsu. Yanzu idan aka ce za a yi referendum wa 'yan Najeriya duka, mu yi amfani da dokokin ƙasa ko mu yi amfani da dokokin Allah, a ganin ka suwaye za su ci?
A musulmi za su ci, su mun fi yawa.
Musulmi za su ci saboda sun fi yawa.
Eh.
Duk da dai yanzu an fara gurɓata tunanin waɗansu.
Mm.
Za ka yi ganin musulmin ne amma kuma yana da halaye na ridda, yana ganin kamar shari'a musulunci bai dace ba.
Eh. Mm.
To amma dai a yanzu ni da na shigo tsarin demokradiyya, dama dole zan fuskanci ƙalubale irin wannan da ya faɗa. Yanzu kaga kiristoci abin da su fara cewa, ina so in yi islamizing Najeriya, kamar yadda suke gaya wa shugaban yanzu.
Na'am.
Shi ma da bayi da alaka da addini da ƙarfi irina, an tuhume shi da haka, ballantana ni. To da haka ni abin da zan ce musu,
Ah, she ya guri, me kake nufin da ba shi da alaka da addini da ƙarfi kamar irinka?
ina nufin ni na fito daga gidan malanta.
Okay.
Shi musulmi ne amma ba malami ba ne.
Very good. Na'am.
Ni kuma musulmi ne kuma na fito daga gidan malanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
So amma shi ma an tuhume shi wai kar islamizing Najeriya.
Mm.
To kaga ballantana ni kenan, dole yana daga cikin challenge da zan fuskanta. Kiristoci za su fara cewa ina son yi islamizing Najeriya. Nigeria is a secular country.
Mm.
Ba na musulunci ba ne, ba na kiristanci ba ne, su haka suke cewa. To don haka abin da ya kamata mu mai da hankali a kai shine mu lura da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Madina. Ai a Madina an yi wani rubutu na yarjejeniya tsakanin juna, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba da Yahudawa, ana ce mishi dusturul Madina, wato dokoki na zaman ƙasa, yarjejeniya ne wanda aka daidaita a kan shi. To kusan irin wannan ne yanzu muke yi a Najeriya. To in ana so a yi a ce wai abin sai ya zama shari'a, to wannan kuma ya koma kan malamai, sai sun ƙara himma, sun yi ta wayar da kan waɗanda ba musulmi ba, suna tallata musu musulunci da kyawawan halaye da kyakkyawan mu'amala, su gano addinin ba na ta'addanci ba ne, ba na zalunci ba ne. To a lokacin idan abin ya ba da sha'awa, kiristoci suka yi ta musulunta, to lokacin idan aka ce za a yi shari'an ba wanda zai kyamace shi, saboda an fahimci abun alheri ne, an fahimci musuluncin abu ne mai kyau. Amma yanzu da ake yayin Boko Haramu, ake ta blackmailing Islam, in ka ce za ka yi shari'a, musulmin ma da kansu da yawa za su yarda, saboda ba shi ake koya musu ba a makaranta, boko ake koya musu. Da haka ba su ma san musuluncin ba, bare su san daɗin shi, bare su goyi bayan shi, bare su ce ya kafa daula. Da haka yanzu mu muna bin yadda dokan ƙasa ta tsara ne. Dokan ƙasa ta ce duk wanda ya shekara 35 zai iya neman shugaban ƙasar Najeriya. Duk wanda ya zama an haife shi a Najeriya zai iya nema. Duk wanda ya taɓa zuwa makaranta ko da sakandiri ne zai iya neman shugaban ƙasa. Ya zama yana da katin shaidan ɗan ƙasa, yana da katin zaɓe na INEC, ya zama ba shi da laifi kuma ba a yanke masa hukuncin kisa ko wani ko kuma yana da naƙasu, taɓin hankali ko makanta ko wani gurgunta dai mai muni. To da haka duka sharuɗan da ake nema shine muka cika tasu wanda zai ba mu dama mu shiga. Amma kuma ka sani, ko Kirista ne ya samu dama, wajibinsa ne ba Kiristoci kawai zai kyautatawa ya ba su haƙƙinsu na freedom of religion ba. Zai ba wa kowa har musulmi. Haka musulmi ma in ya samu dama, ba musulmai kaɗai zai ba freedom of religion ba. Kowa za a ba shi ‘yancin ya yi addininsa, lakum dinukum waliya din. Ba za mu danne haƙƙin Kiristoci ba, ba za mu danne haƙƙin waɗanda musulmi ne kuma muna da saɓanin fahimta da su ba. Kawai dan na zama shugaban ƙasa ba zan ce a rinƙa yanke wuta a yankunan da suke Christianity ba, ko a gina musu tituna ko makarantu ko asibitoci ko airport ko gonannaki ko wajen noma. Allah zai tambaye ni akan wannan zaluncin. Dole ne ka sauke haƙƙinka, domin duk shugabannin ƙasan duniya, ƙasashen duniya suna da wani ideology da suke kai. Kowane shugaban ƙasa yana da wani ideology da yake kai. To minority na ƙasan shi dole ya sauke haƙƙinsu a kan shi. In ba ka ba shugaba ba ne, ya zama soko. Dole ka ba wa Kiristoci haƙƙinsu su yi Bible ɗinsu, su yi duk abin da addinin su ya yarda da shi. Kuma nama addinin su bai yarda da ta'addanci ba, bai yarda da zalunci ba. Haka mu ma addinin mu bai yarda ba. Don haka za mu yi wa kowa adalci, mu ba wa kowa dama.
Masha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Jama'a, za mu da kira biyu mu ƙara bayan wannan ya zama uku. Sai sa dan Allah sauran ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Barakatu, sarki zaki, barka da ƙoƙari.
Barka kare kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Sadiku, daga birnin tarayya Abuja nake kiranka.
To masha Allah, Malam Sadiku, kana tare da His Excellency in Allah ya yarda.
Ina Ina ma Excellency barka da zuwa.
Malam Nazir. To masha Allah, His Excellency yana jinka.
Kuma ina mashi fatan alkhairi, kuma za mu ba da support insha Allah ba tare da nuna wani bambance-bambance ba. Amma ina da wata tambaya.
Da iko Allah.
Tambaya ta ita ce. A me His Excellency a matsayin shi na ɗan takarar shugabancin ƙasa kuma malami wanda yake da basira a ɓangaren harkokin ilimin addinin musulunci. Me zai ce akan wata fatawoyi da kwana-kwanan nan wasu manyan malaman Najeriya suka ba da? Misali, precisely Sheikh Ibrahim Makari ya ce ba idan malami zai shiga siyasa sai ya cire rigan malantarsa ya aje gefe ya shiga siyasa. Duk da dai fahimtar shi profesa ne. To amma shi malam me zai wannan ya shi yana ganin cewa za a iya haɗa siyasa da malanta, koko yana ganin sai an cire rigan malantar ne? Da fatan za ku lafiya.
Mun gode.
Allah ya taimaka.
Mun gode maka sosai. To bismillah, His Excellency. Lalle tambayar shi na da muhimmanci.
Maganar haɗa siyasa da addini Da shi muka fara ma a shirinmu. Wato addinin musulunci ba a yi masa iyaka. Yana faɗin, yana da magana akan siyasa, yana ya magana akan auratayya da saki da saye da sayarwa da jingina da komi da komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane bayanin komi da komi, ibada da mu'amala. Don haka raba siyasan musulunci da addini wannan bai faru ba a shari'ar musulunci, bai faru ba. A kuma dimokuraɗiyyar ma ba hana haɗa, wato ba hana a dimokuraɗiyya a tarihi sun hana, wato sun raba, an raba tsakanin malamai, malaman kiristanci da su da siyasa, an raba su da shi. Amma kuma malaman addini su addininsu bai hana su su haɗa siyasa da malanta ba. To amma idan wannan yana magana na shari'ar musulunci ne, to amma idan irin na wannan demokradiyyar ne fa, to idan malami zai shiga akwai sharuɗa. Sharaɗin shine kada a yi amfani da kai wajen cutar da al'umma saboda an ga suna jin magananka. Ya zama wani ya saye ka ya baka cin hanci don kai masa kamfen ka ja mutane, kuma zalunci za a yi. A'a, sai dai idan kai ma ka gamsu da ɗan takarar da kake tallatawa ne, saboda kana ganin zai kawo adalci da ci gaba da taimakon al'umma, Wannan ba laifi. To ina ganin shine ma'anan cewa kar a fake da rigan addini a shiga siyasa, wato kar a sa son zuciya a fake da addini. Amma ba ana nufin wai kar malami ya tsaya takara ko ya yi magana akan ra'ayin shi ba ne. A son zuciyan ne ba a so.
Ok, abinda Prof yake nufi kenan, son zuciyan ne ba a so, amma ba kamar yana condemn maganan ba ne. Very good. Wallahi mun ji daɗi sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sarki Zaki, kana magana da Sadiq Ali Muhammad daga nan Libya.
Masha Allah, Malam Sadiq. A to ka baka Najeriya. Kana Libya. Na ruwanka? Ah, wasa nake maka, wasa nake maka. Muna kana tare da His Excellency a kan wannan layi.
Abun ya shafe mu ai, Sarki Zaki, abun namu ne.
Ah, sosai mana. Ai ni to ni ma na nake, ai ni ma America nake. To amma ni ma ya shafe ni.
Ka san me yasa na kira ma yanzu tukunna?
A'a.
To ina so in ji ni ma His Excellency wani tsari ya mana mu ma da za mu dawo mu samu mu inganta rayuwa yanzu.
Very good. Wani tsari ya yi maku da ba ku a Najeriya, kuke waje, da yau za ku ga sha'awan dawowa gida, ku zo ku ci gaba da zama gida.
Insha Allah. Insha Allah, kuma sannan wani tsari aka fitar mu ma wanda za mu iya ba da tallafin mu duk da ba ma gidan dai.
Allah saka maka da alkhairi. Very good question. Mun gode, bari His Excellency ya amsa maka wannan.
Ina so in samu. To bari a amsa sannan in ƙara wata magana.
A kara to kara.
A'a, ya amsa wannan guda biyu tukunna in ji tukunna.
A ita ya haƙuri, muna ba ya haƙuri, yanzu mun sake wanda zai tambaya kan ya kare ya sauka sannan a amsa. Shi ya sauka sannan.
To alhamdulillah, masha Allah.
Eh.
To waɗannan tambayoyin nawa su ne guda biyu.
To shikenan, mun gode, Allah ya saka. Allah ya saka.
Kar in tsawaita da yawa, sannan kuma a wannan tafiyar da malam yayi mun ji daɗi sosai.
Na'am.
Saboda wannan tafiyar ba kamar yadda wani ɗan uwa ya faɗa a baya, ba bambancin ƙungiya, dariƙa, izala, wani abu, a'a, wannan ci gaba ne na musulmai kuma mu mun yi yawwa kuma mu mun yi imani, mu mun yi imani irin waɗannan su ne waɗanda muka rasa dama a Najeriya, kuma irin su muke nema yanzu.
Wannan wahala ne, wahala ne kawai mutane ke janyo wa kansu. Na'am. Na'am. Masha Allah.
Wanda alhamdulillah mun yadda dai ya fito a gidan babban shehi kuma ya samu tarbiyya, ya ginu akan tarbiyya.
Na'am.
Muna ba da goyon bayan mu ma a matsayin mu na yan izala, alhamdulillah mun yadda mun ba da goyon baya kuma muna masa fatan alkhairi.
Mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi.
Insha Allah, amma dai aiwa, amma dai in ji wani tsari aka mana mu ma saboda za mu iya ba da gudunmuwar mu insha Allah, musulmi namu ne kuma duk yadda dai ake dai mun fi son sa sama da wani.
Masha Allah. Sosai, sosai, sosai.
Kuma ina yi wa Excellency fatan alkhairi, ka isar mun da sako, ina masa addu'a Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da sa'a, Allah ya nuna mana an yi lafiya.
Insha Allah. Amin, amin. Mun gode, mun gode. Okay, next caller, don Allah sai kan layi, His Excellency ya ansa wannan tambayan da aka yi masa. To, bismillah, His Excellency.
Me tambayar shi na farko?
Na farko, wani tsari aka yi musu su da ba su a Najeriya yau su ma su ga sha'awa su dawo gida su zo su ci gaba da zama gida.
Abin da yasa suka tafi saboda ba sa jin daɗin zaman gida ne, da gida ya fi daɗi da ba su tafi ba.
Eh.
Don haka za mu yi ƙoƙarin Allah yadda mu samar da tsaro, wasu saboda rashin tsaro suka tafi, wasu kuma saboda lalacewan tattalin arziki ba sa samun aikin yi a nan, ba ingantaccen ilimi, wasu ilimi ke fitar da su. To kaga kenan dole mu inganta tsaro, na yi bayani akan yadda za mu yi in Allah ya ba mu nasara. Na biyu, dole mu inganta tattalin arziki yadda za a samu guraben ayyuka wa matasa. To albishirin matasa, in dai matashi ne shugaban ƙasa ba sai an tuna masa ba. Saboda ni matashi ne, na san yadda suke ji, na san me suke ciki, ba za a manta da su ba. Ba ga dattijan ma dattijai suke jajjawowa ba a ba su ministoci da daraktoci.
Na'am.
To don haka matashi ya albishirinsa in dai zamani na ne ka ai ba sai ya roƙi aiki ba. Matashin ne fa shugaban ƙasa, kuma duk sakacinsa dai ba zai bar matasa ba. Ba zai yi kawai in juya in ga duka ministoci na masu furfura ba ne, ni ma ba zan ji ni comfortable ba.
Na'am.
Dole iri na zan nemo wanda za mu yi aiki tare masu tunani iri ɗaya, amma za mu musu adalci, za mu ɗan surka ko da 20% ko 40% mu sa dattijan dan su rinka ba mu shawarwari, tunda suna da experience, suna da gogewa, kuma za su rinka ɗan taka mana burki saboda ƙuruciya da yaranta da ɗanyen kai da giggiwa. To don haka za mu saka su. So sannan za mu inganta ilimi yadda ba sai ka je waje ba, zai zama mu ma zuwa mana za a rinka yi, ba wai sai mun je waje neman ilimi ba. Kaga duka ukun zai sa su dawo gida. In ka fita ne don neman ilimi, za mu inganta education insha Allah.
In ka fita don neman aikin yi ne, za mu gyara tattalin arziki, mu samar da guraben ayyuka, don za mu mai da Najeriya ƙasa ne mai producing ba mai consuming ba. Na uku, za mu kuma inganta tsaro. In ma ka gudu ne don gudun bom, to in Allah yadda za mu inganta ƙasa. Wannan albishir ɗin da nake musu kenan, su taya mu da addu'a.
Masha Allah.
Sannan duk wanda yake so ya ba da gudumawa a tafiyan nan.
Eh, wai wasu da ba su Najeriya suke kasan waje. Wasu da ba su Najeriya suke kasan wajen, wani irin gudunmawa su ma aka musu tallafi su ma da za su bayar?
Gudumawan kala uku ne. Babba wanda babu kamar shi shine su mana addu'a Allah ya sa kar a mana magudi.
Amin.
Za ka iya cin zaɓen a murɗa. In gwamnati ta kawo ɗan takaranta, idan dai ba an jajirce ba sai ka ga an murɗa. To a mana addu'a kar a murɗa. Sannan na biyu, wajen midiya a yaɗa manufa. Idan mutum yana Facebook ko yana WhatsApp, ya rinka ɗan yayyaɗa abubuwan kowa ya sani. A rinka sa hotuna, ana sa waƙa, ana tallatawa, ana ƙarfafan gwiwan mutane don abin ya isa wajen kowa. Sannan na uku, financially, in akwai mai son taimakawa, nan ma zai iya ya sa duk abin da ya ga zai iya. Idan yana so in an kafa gwamnati a tafi tare da shi ne, na yi bayani a farko, idan harkan tsaro yake sha'awan yi, aikin tsaro, to muna so mu ɗauki mutum 50-50 a kowane unguwa, at least dai mutum 500 a kowane local government, wanda daga mun ci zaɓe za mu musu uniform, mu fara ba su albashi, za su zama masu ba da tsaro a wannan yankin. Na biyu kuma, da haka za su sayi form 500, registration 500. Kaga wannan zai taimake mu wajen campaign. Na biyu, student, duk wanda yake so a ɗauki nauyin karatun shi a cikin ƙasa ko a waje, nan ma kaga in ya shiga wannan Naziru Support Organization ɗin, to mun san da zaman shi, za mu rubuta record ɗin shi da komi. Shi ma in ya ba da wannan tallafin, in an ci da su za a fara. Ko da ɗaliban ba su shiga ba dai za mu yi musu, amma kuma da waɗanda suka shiga za mu fara, saboda ka fara da wanda suka taimake ka. Na uku, leburanci. Akwai leburori wanda za mu ɗauka a kowane jiha, wato kowane local government, wanda duk wani aikin da federal government za ta yi a local government su za a nemo su zo su tona rami ko gina titi ko gina makaranta ko gina coci ko masallaci ko gina kasuwa da asibiti, su za a nemo. Saboda me? Saboda su samu aikin yi a wannan local government ɗin, garin nasu nake so su samu arziki a ciki, amma su ma su zo su yi rijista, su sayi form da registration 500, form registration 500, 1,000, taimakekeniya. Sai na huɗu na ƙarshe shine wanda kawai ba wai ya damu ya riƙe aiki a hannun shi ba ne ta wannan hanya, a'a, kawai dai yana goyon bayan tafiyan matasa, yana kishin ƙasa. Wannan kuma duk abin da ya bayar ma an gode, at least dai ana son 200. Don haka muna fatan Allah ya sa mu riƙe amana, kar mu ba da kunya da alfarman Alƙur'ani.
Kira na ƙarshe kenan wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Caller,
Sunana Ibrahim Muhammad Awal.
Eh, daga muryanka, ba ma jinka. Ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Ibrahim Muhammad Awal. Sarki, an wuni lafiya?
Masha Allah, Muhammad Ibrahim Muhammad Awal ko?
Awal. Eh.
Eh, daga na kenan muke kake magana?
Ina dan kasan Philippines ne.
Kasan na Philippines, okay.
Eh.
To, kana tare da Sheikh Nazir kan wannan layi.
Ina gaishe da His Excellency. Ayo sarki, ina cikin murna ne da na ga irin wannan al'amari ya bullo.
Masha Allah.
Sai dai mu ci alhamdulillah, duk da ba ma cikin Najeriya gaskiya. Alhamdulillah, muna goyon bayan wannan al'amari sosai 100%.
Na'am.
Saboda sarki, tsakani da Allah, yadda al'amura suke lalacewa a Najeriya, tsakanin da Allah nan tsahin gaskiya duk sun gaza.
Ya haƙuri, Sheikh, ya kuna zuwa, one second, caller. Ga wani ga ana ta zana wai akwai account ɗin da Sheikh ya buɗe na foundation ɗin nan. Ko ya haƙuri, in Sheikh ya zo ba da amsa, abin da sa nake ana amsa domin text ya wuce wala Allah zan manta. Sheikh zai ba da amsa, amma wai ba fara karɓan kuɗin ba sannan, ba fara karɓan tallafin ba sannan, amma zai mana bayani in an kai wurin. Kuma da iko Allah, in an buɗe account, ina gani I will be the first or second or third da za mu zo mu saka akan social media kuma jama'a su gani. Bismillah, ci gaba, caller.
To shikenan, ba damuwa insha Allah. A sarki, dama babban abin da nake so in yi ma Excellency magana shine akan matasa.
Shi
Matasa, wani irin tanaji ya yi ma matasa? Kamar misali, kaga yanzu yanda al'amura suka lalace, babu sana'u, babu an kasuwanni. Misali, akwai kasuwanni da yawa da aka kukkulle ko kuma in ce aka rushe, aka ce filayen gwamnati ne. Misali, kamar garin Kaduna akwai kasuwannin Fanteka. To yanzu matasa da yawa sun lalace, irin wasu sun koma shaye-shaye, wasu kuma sun shiga wasu irin hali dai sai a hankali. Kuma kaga misali kamar duk abubuwa yanda suka taɓa.
Bismillah, ci gaba, ci gaba, kola.
Yawwa, babbar tambaya na shine dai wani irin tanaji His Excellency ya yi ma matasa?
Masha Allah.
Tunda dai yanzu dai kaga dai yanzu farin cikin mu shine matashi ya zo wanda zai taimaki matasa.
Masha.
Tunda su tsahin gaskiya sun gaza, sun kasa yi ma mutane komi, ba ma matasa ba kawai, mutanen Najeriya sun kasa yi masu komai. To shine tambaya na ni yanzu, wani irin plan His Excellency yake da shi akan matasa?
Masha Allah, mun gode, Allah saka da alkhairi. To jama'a, ba za mu da kira ba kuma kusa ya kamata.
Yawwa sarki, akwai magana ta biyu, magana ta biyu.
Okay, me ta biyu?
Eh, magana ta biyu shine akwai har hoto ɗazu na turo ma ta ɗayan lamba. Dan na ji ku kun taɓo wani fanni ne na Kiristoci da Musulmai, saboda irin ƙalubale da His Excellency zai fuskanta, har ake cewa zai zo ya mai da Najeriya ƙasar Musulmai, wadda zai fuskanta da ƙasar kudu, inda ka san su dama wani in shugaba ya zo, in dai musulmi ne, abinda suke gani kamar za a ƙwace musu gehen su ne ko kuma za a kawai mai da ƙasar ta musulmai ne, duk da dai sun san da abinda ba zai yiwu ba ne ba. To ko da za akwai wani abin da na gano a Facebook, amma na yi hoto na turo ma, wanda akwai wani Hausa Christian ne da suke magana akan Fulani, suna nuna ba wani Hausa Fulani, Fulani su ai makiyan Hausawa ne, don har cewa ma suke yi akwai wani abin da wai ya za a yi ma Hausawa su manta da wajen 18 lokacin dai da Shehu Dan Fodiyo ya yi ma Hausawa, sarakunan Hausawa juyin mulki, har suke tuna ma Hausawa ya za a yi Hausawa ma su manta da irin wannan abun. Wasu dai suna ta dai ƙoƙari dai su cusa ƙiyayya tsakanin Hausawa da Fulani, saboda wasu ɓangare su yi Hausawa su fara yaƙar Fulani, Fulani ma su fara yaƙar Hausawa. Don har wannan karatun na ga kun yi kai da Malam Musa kwana biyu, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Eh, jiya, na'am. Na'am.
Saboda dan Allah ina roƙo a dage a kawo malamai waɗanda za su zo su dinga wayan ma mutane a kai, saboda gaskiya sai in aka yi wasa, magana Allah sarki zaki, wannan maganar ta Hausawa da Fulani za ta iya koma babban matsala a Najeriya in har ba a samu aka ɗan shawo kan matsalar nan ba. Za a iya haɗa hargitsi ko matsala tsakanin Hausawa da Fulani.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode sosai, mun gode. To jama'a, ba za mu da kira ba kuma ku yi haƙuri, a kira na ƙarshe kenan. To bismillah, His Excellency.
Me tambayar shi na farko?
Eh, tambayan shi na farko, wani irin plan kake da shi da matasa, wuraren aiki na matasa? Bi ma'ana wasu ababa kana gani an fi mai da hankali akan manya kamar kan da kai magana, amma wani irin plan kake da shi ma matasa? Sa'an nan kuma da
Farko dai appointment a gwamnati 60% matasa ne. 60% matasa ne. Sannan ina so dukkan sana'o'i zan yi musu ƙungiyoyi. Akwai ƙungiyan teloli, akwai ƙungiyan makanikai, akwai ƙungiyar likitoci, akwai ƙungiyar malaman makaranta, akwai ƙungiyar leburori, akwai ƙungiyar manoma, akwai ƙungiyar makiyaya, akwai ƙungiyar dai kowane sana'a da ka sani za a musu ƙungiya. Saboda muna so mu kakkafa kamfanoni wanda matasa za su samu guraben aiki. Misali ƙasar Zaria, Allah ya ba su baiwan ɗinki, sun iya ɗinkuna. Sun san don haka za mu yi ƙaton kamfani wanda sai ya zama abun alfahari a Afirka, a ƙasar Zaria, wanda za a rinƙa yin sarrafa auduga, a yi zare, a yi ɗinkuna da sauransu. Kaga wannan matasa su samu gurbi a nan. Misali ƙasar Borno, su ma suna da baiwa wajen ɗinka huluna da wasu riguna masu kyau. Su ma za mu yi irin wannan kamfanoni don matasa su samu gurbi, kuma mu buɗe masa babban mall, manyan kasuwanni wanda za a rinka zuwa har daga waje ana saya. Wato ana sayan kayayyaki, don mu ma za mu rinka yin irin wanda 'yan wajen suke so, ba wai irin namu kawai na babbar riga ba, tunda su ma ba sa sa babbar riga, ba sa sa irin rufin Larabawan nan na kai, amma kuma ana kerawa har a Ingila. A Ingila ana yin wannan rufin nan da Larabawa suke sawa na lulluɓin su nan saboda kawai a saya. China har casbuna suna yi suna sayar mana, su kuma ba sa ma musuluncin bare su ja tasbi. Suna yin kuma irami irin wannan haramin nan na Makka suna yi. Mu ma mu kwaikwayi wannan, mu rinka musu abubuwan da suke sawa, jeans da t-shirt da sauransu. Sannan kamar ƙasar Kogi, Kogi State, akwai arzikin ƙarafu. Za mu yi manyan kamfanoni, babban kamfani wanda ya shafi harkan sarrafa ƙarafu, a rinka yin jirgin ruwa da motoci da makamai. Kaga ƙasar Germany babban arzikinsu shine ƙarfe, shi yasa suke yin Marsandi, suke Mercedes. So don haka mu ma wannan Ajaokuta ɗin nan za mu mai da hankali a kai sosai, mu ga an samu babban kamfani na duniya wanda matasa za su rinka samun aiki, a rinka ƙera motoci da jiragen ruwa da jiragen sama da makamai na kariya da sauransu. So haka harkar noma, dalilin da ya sa tutar Najeriya ta zama green white green kenan. Wannan green ɗin alama ne na cewa muna da albarkar noma. Za ga idan iska ya hau kan kwano ya kwanta, ruwa ya sauka, kawai sai ga ciyawa ya fito. Ko kuma mace in tana wanke-wanke a tsakar gida, in ta dan zubar da tumatur ɗin miya, kawai sai kaga tumatur ɗin ya kama ƙasa ya tsiro, saboda albarkan da muke da shi. Wasu ƙasan ba su da wannan, sai sun je sun nemo ƙasa a wata ƙasa su samu filin shuka, su zo su zuba su yi shuka. Amma mu Allah ya hore mana. Don haka harkar agriculture zan karfafe shi, zan yi ƙoƙari yadda za mu daina dogara akan man fetur, ya zama za mu dogara ne akan waɗansu abubuwa. So wannan matasa su 60% za su samu a gwamnati na, don haka gwamnatin ai nasu ne. In ka lura ai yanzu gwamnatin, ka irga mu ministoci sun kai 43 ina ji ministocin wannan gwamnati. Amma ina tsammanin gaba ɗayansu yara a cikinsu ba za su kai mutum 10 ba. Matasa ba za su kai mutum 10 ba. To kaga saboda ba matashi ba ne president, amma in matashi ne president, shi kuma matasan ne za su fi yawa a ciki, saboda shi ma ya rinka fahimtar ɗan uwansa. To wannan shine tsarin da muka yi wa matasa.
To, shayi, a yanzu meye motton mu na sa'an nan kuma ka san wanne muke sa APC, wane ne, na ne, wanne ne party mu, saboda jama'a su iya su gane, ka san wasu ba kowa ke iya karanta ba. Sai muna so mu sani wani abu ne, sannan meye motton mu da jama'a ya kamata mu sani, ina gani shi muke so mu ji na ƙarshe.
Eh, fatin da zan shiga zan bayyana shi a sabuwar shekara. Ba APC ba ne, ba PDP ba ne, amma fatin tana nan a ƙasar nan sananniya ce. Kawai dai ina jira ne mu gama magana da su sai mu bayyana. Amma ba APC ba ne, ba PDP ba ne. Su APC da PDP so suke su raba kanmu. Yanzu kaga sun ba wa wani matashi shugaban matasa na PDP saboda a yaudari matasa da shi. APC ma za su ba da National Youth Leader wa matashi, sai a raba kanmu, ya zama leadership din baya hannunmu, ya kawai ya koma hannunsu, suna ciko da mu. To shi yasa nake ba matasa shawara, kowa ya yi katin zaɓe, sannan mu dunkule mu zaɓi matashi. Idan ƙuri'un suka yi yawa a waje ɗaya ba za a iya rigging ba, ba za a iya murɗawa ba. Yanzu misali idan aka ce mutum miliyan 17 sun zaɓe ni, mutum miliyan 5 sun zaɓi PDP, mutum miliyan 7 sun zaɓi APC, kaga ba za a iya murɗawa ba, ratan yayi yawa, gap ɗin yayi yawa. Amma idan ya zamo mutum miliyan 15 sun zaɓe ni, 13 sun zaɓi APC misali, to kaga ratan miliyan 2 ne, za su iya murɗawa. Shi yasa nake so a yi mana ruwan ƙuri'u da yawa, a fito kar a yi fushi, a jajirce, a dage, a zo a taru, a dunƙule ƙuri'an a waje ɗaya. Kar mu bari su raba mana ƙuri'a, su raba mana hankali. Mun fi su yawa, mu 80% ne, amma in muka rabu za su cutar da mu. Kar mu ɓata ƙuri'an mu, mu dunƙule wa matashin. Ko yaya matashi ya fi wayannan wayanda muka gwada su suka kasa ɗin. A zo a gwada matasan a ga me za su yi su kuma da ikon Allah. Kuma da ikon Allah mu ne sanadiyan fitan Najeriya daga wannan matsalolin.
To, shai, yanzu muna son a sa rigan malamai, ai mana addu'a, His Excellency. Muna so ai mana addu'a.
To muna godiya gare ku da kuka yi wannan shiri. Sarki Zaki, Allah ya saka da alheri, da kuma dukkan waɗanda suka yi waya suka ba da goyon baya. Na yi farin cikin goyon baya da nake samu daga 'yan uwa matasa. Duk masu neman wargaza wannan tafiya, Allah ya samu rinjaye su. Duk masu neman wargaza Najeriya, Allah ya samu rinjaye su. Masu neman lalata mana zaman lafiya da lalata mana tattalin arziki, Allah ya san su, Allah ya ba mu rinjaye a kansu. Duk abin da muke so Allah ya hore mana, abin da muke tsoro Allah ya kare mu, Allah ya haɗa kan matasa ya sa mu yi murya ɗaya, mu kafa gwamnati na adalci wanda za mu yi wa har dattijan ma adalci. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Dukkan musibin da muke fama da su da fitintinu, Allah ya san su, Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya kare mu daga maƙiyanmu na cikin gida da maƙiyanmu na wajen ƙasa duka. Allah ya san su, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk wayanda suka yi ta rasuwan nan, aka yi ta kashe su a Sokoto da Kaduna, tsakanin Kaduna da Abuja da Zamfara, Allah ya musu gafara. Kuma Allah ya ba mu ikon yin adalci in mun samu dama. Allah ya ba mu ikon riƙe amanan da za a ɗaura mana. Muna roƙon Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.